Ko rubuta shi, ko lokacin da aka kiran sallah.
أو عند الأذان. وقد قال صلى الله عليه وسلم:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce
رجم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي.
hancin mutum ya turmuza wanda aka ambace ni nan gaba gare shi bai salati gare ni ba.
وكره ابن حبيب
Malam dan Habibu ya karhanta
ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عند الذبح.
ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen yanka.
وكره سحنون
Malam Sanuni ya karhanta
الصلاة عليه عند التعجب.
yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin al'ajabi.
وقال: لا يصلى عليه إلا على طريق الاستحباب
Malam Sununi ya ce ba a salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafarkin nan na neman lada da neman lada.
وطلب الثواب. وقال أصبغ عن ابن القاسم:
Malam Asbagu dan Faraju ya ce ya rawaito daga Abdurrahman dan Qasim, ya ce kaga guda biyu, gurare guda biyu ba a ambaton komai a wannan gurin sai Allah, a lokacin yanka, a lokacin yanka da lokacin atishawa.
موطنان لا يذكر فيهما إلا الله: الذبيحة والأناس. ولا تقل فيهما بعد ذكر الله محمد رسول الله.
A wannan guri ba za ka faɗa ka ci bayan ka faɗa Allah ba za ka ce Muhammadu Rasulullahi ba.
ولو قال بعد ذكر الله صلى الله على محمد
Da mutum zai faɗa bayan ya ambaci Allah ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin, to wannan bai zama ya ambaci shi tare da sunan Allah ba.
لم يكن تسمية له مع الله. وقال أشهب: ولا ينبغي أن تجعل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه استسنانا.
Mala Ashabu ya faɗa, ya ce bai kamata a sanya salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama ya zamanto sunna a wannan gurin.
وروى النسائي عن أوس بن أوس
Imam An-Nasa'i ya rawaito daga Ausu dan Ausu al-Khawli
عن النبي صلى الله عليه وسلم الأمر بالإكثار من الصلاة عليه يوم الجمعة.
daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya rawaito umarnin Annabi cewa a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a.
ومن مواطن الصلاة والسلام دخول المسجد.
Yana da guraren da ake yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine lokacin shiga masallaci.
قال أبو إسحاق بن شعبان: وينبغي لمن دخل المسجد
Malam Abu Ishaqa dan Sha'bana ya faɗa, ya ce ya kamata ga wanda ya shiga masallaci
أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله
ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi salati ga alayensa, ya jin kai gare su, ya nema ya sa albarka a kansu da alayensa, ya kuma sallama, wato ya miƙa wuya gare su.
ويترحم عليه ويبارك عليه وعلى آله ويسلم تسليما. ويقول: اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك.
Sai ce ya Ubangiji ka gafarta mun zunubaina, Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka.
وإذا خرج
Idan zai fito daga masallacin, to sai ya aiwatar da abin da ya faɗa a gaba a lokacin da zai shiga.
فعل مثل ذلك، وجعل موضع رحمتك فضلك.
Amma wajen rahamatuka ɗin nan, wabtali a babu rahmatuka, sai ce wabtali a babu fadlika.
وقال عمرو بن دينار في قوله تعالى: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم.
Amru dan Dinarin ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala: fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum.
قال: إن لم يكن في البيت أحد
Qala, ya ce ko da babu mutum ɗaya a cikin gidan, to sai ka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, assalamu ala ahli baiti wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فقل السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام على أهل البيت ورحمة الله وبركاته. قال قال ابن عباس.
Mhm. Abdullahi bin Abbas ya faɗa ya ce almuradu bil buyuti huna, abin da ake mai da gidaje a nan shine almasajidu, masallatai.
نعم. وقال النخعي:
Wato Ibrahim an-Nakhai ya faɗa,
إذا لم يكن في المسجد أحد
idan babu kowa a cikin masallacin, to sai ka ce assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
فقل السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا لم يكن في البيت أحد
Idan a gida ya zamanto babu mutum ɗaya, to sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina.
فقل السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعن علقمة: إذا دخلت المسجد
An kabo daga Alƙamatu, idan na shiga masallaci ni in ji Alƙamatu, ina cewa
أقول: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته،
assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
صلى الله وملائكته على محمد.
Sallallahu, Allah ya salati da mala'ikunsa ga sayyidina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
ونهوا عن كعب
Katar nan wannan ya zo daga Kabul Habari, idan ya shiga masallaci ma da idan ya fito, amma bai ambaci salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
إذا دخل وإذا خرج، ولم يذكر الصلاة. واحتج ابن شعبان
Malam dan Sha'bana ya Kafa hujja da abin da ya ambace shi da hadisin nan na Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
لما ذكره بحديث فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله إذا دخل المسجد.
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aiwatar da haka idan ya shiga masallaci.
ومثله عن أبي بكر بن عمرو بن حزم، وذكر السلام والرحمة.
Misalin wannan ya zo daga Abubakar ɗan Amru ɗan Hazmin, sai ya ambaci wato assalama, wato a gaisuwa da kuma rahama.
وقد ذكرنا هذا الحديث آخر الفصل، والاختلاف في ألفاظه.
Hakika mun ambaci wannan hadisi a ƙarshen wannan kisimi, sannan mun kawo saɓani a cikin lafuzansa.
ومن موادن الصلاة عليه أيضا
Yana daga inda ake salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ila yau shine lokacin sallah ga jana'iza.
الصلاة على الجنائز. وذكر عن أبي أمامة أنها من السنة.
An rawaito daga Abi Muhammad al-Bahili cewa yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar gawa yana cikin sunna.
ومن موادن الصلاة التي مدى عليها عمل الأمة
Yana daga cikin guraren da ake salati ga Annabi wannan da aikin al'umma ya zama ya shuɗe ya kai nasa, ba su yi inkarinta ba,
ولم تنكرها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله في الرسائل
shine yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa a cikin arrasaili, wato takaddu na wasiƙa, da irin abin da ake rubutawa bayan bismillah.
وما يكتب بعد البسملة. ولم يكن هذا في الصدر الأول،
Wannan bai kasance a farkon karo ba, sai dai an barar da wannan a lokacin halifancin Bani Hashim, sai aikin malamai ya zarce a cikin sasannin ƙasa.
وأوجس عند ولاية بني هاشم، ومدى به عمل الناس في أقطار الأرض. ومنهم من يختم به أيضا الكتب.
A cikin mutane, a cikin malaman akwai wanda yake cike littafin rubutunsa da shi.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
من صلى علي في كتاب
wanda ya salati a gare ni a cikin littafi, mala'iku ba za su gushe ba suna nema masa gafara
لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي في ذلك الكتاب.
mutuƙar wannan sunan nawa yana cikin wannan littafi.
ومن مواطن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تشهد الصلاة.
Yana da gurin da ake yin salati, wato salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin tahiyyar sallah.
حدثنا أبو القاسم خلف بن إبراهيم المقرئ الخطيب رحمه الله وغيره، قال: حدثتني كريمة بنت محمد
Al-Abul Qasim ya mana hadisi, shine Khalafu dan Ibrahim al-Muqri'u wanda yake mai ba, Allah ya jin kai gare shi da waninsa, yake cewa Karimatu ‘yan Muhammadin ce min hadisi, take cewa Abula ya samu Kushmihani ya mana hadisi,
قالت: حدثنا أبو الهيثم قال: حدثنا محمد بن يوسف
shi kuma ya ce Muhammad dan Yusuf al-Farabri ya mana hadisi,
قال: حدثنا محمد بن إسماعيل
shi kuma ya ce Muhammad dan Ismail al-Bukhari ya zanta mana, shi kuma ya ce Abu Nu'aymin ya mana hadisi, shi kuma ya ce Amashu ya zanta mana, shi kuma daga Shaqiqu dan Salamata, shi kuma daga Abdullahi dan Mas'udin, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya faɗa: idan ɗayan ku zai yi sallah, to a cikin sallar nan ta sai ce attayyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah gaba ɗayanta da kuma salati da kuma salati da tsarkaka,
قال: حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي
amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi mai girma, da rahamar Allah da albarkokinsa, aminci tabbata gare mu da kuma bayan Allah wanda suke nagari, domin cewa ku idan kun ambaci wannan,
ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض.
to za ta samu dukkan wani bawa misali wanda yake a sama yake ko a ƙasa.
هذا أحد مواطن التسليم عليه.
Imam Alƙali ce wannan ɗaya daga guraren da ake gaisuwa ga Annabi ne, kuma sunna ta sa a farkon tayya ne.
وسنته أول التشهد. وقد روى مالك عن ابن عمر أنه كان يقول ذلك إذا فرغ من تشهده
Imamu na Maliku ya rawaito daga Abdullahi dan Umara cewa ya kasance yana faɗa haka idan ya gama tayya ta sa kuma ya nufin zai yi sallama.
وأراد أن يسلم. واستحب مالك في المبسوط
Imamu na Maliku ya so a cikin wato a cikin mabsudi,
أن يسلم بمثل ذلك قبل السلام.
eh, shi mabsudin littafi na Ismail al-Qadi, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya na Bagadada.
نعم، نعم،
To mabsud kenan, shine littafin da ya yi indirasi tun zamani mai tsayi. To Imam Maliku ya so a cikin wannan littafin na mabsud an yi sallama bi misali zalika qabla salami, a yi wannan gaisuwar irin yadda aka yi kafin a yi sallama.
نعم، نعم. قال محمد بن مسلمة:
Muhammad dan Maslam Salamata ya faɗa,
أراد ما جاء عن عائشة وابن عمر
ya ce ya yi nufin abin da ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, Abdullahi dan Umara, cewa su biyun nan sun kasance suna faɗa yayin sallaman nan tasu:
أنهما كانا يقولان عند سلامهما: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته،
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, Assalamu alaina wa ala ibadillahi Salihina.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام.
Sai kuma assalamu alaikum sallama sallah.
واستحب أهل العلم أن ينوي الإنسان حين
Malaman ilimi sun so cewa mutum ya yi niyya a lokacin da zai yi sallama ya niyyanci kowane bawa na gari a sama yake ko a ban ƙasa daga mala'iku ne ko a ‘'yan adam ne ko aljanu ne.
كل عبد صالح من الملائكة وبني قال مالك
Imamu na Maliku ya faɗa a cikin Majmu'a
وأحب للمأموم
ya ce na so ga mamu idan limaminsa ya yi sallama ya faɗa ya ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أن يقول السلام علينا.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaikum. Wannan shine sallama da ake sallah. Musamman a wajen mutum malikiya ba a karawa assalamu alaikum wa rahmatullahi ɗin nan. Wasu kaulin ma a mazhabin malikiya makaruhi ne. To amma kuma a nassi ya zo da ita. Nassoshi na hadisan manzo sallallahu alaihi sun zo da ita. Akwai hadisi a Muslim wanda a wannan sallama take tabbatacciya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu sadaka sai zamanto ya tabbata idan mutum ya ce assalamu alaikum to sallama ce cikakkiya, domin an rawaito daga manzon Allah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, duk idan sun sallama sai su ce assalamu alaikum, ba sa karawa. Sannan an rawaito kuma ila yau cewa annabi sallama yayi sallama, ya kalli dama ya kalli ɗaya ɓangaren, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bisa wannan ya zama to kowanne aka yi daidai ne. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Amin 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 amin.
فصل في كيفية الصلاة.
Fasali kenan a cikin wato yadda ake yin salati ga annabi da kuma yadda ake gaisuwa gare shi.
حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر.
Abu Ishaq ya zantar da mu shine Ibrahim dan Ja'farin malamin furu'a da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
بقراءة قال حدثنا
Yace alqadi Abul Asbagh yaman hadisi.
نا أبو عبد
Yace Abu Abdullahi dan Attabin yaman hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abubakar dan Waqidu yaman hadisi da wani nasa.
قال حدثنا أبو
Suka haɗu suka ce Abu Isa Tirmidhi yaman hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Ubaidullahi ya zantar mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Yahya bin Yahya al-Laysi yaman hadisi.
قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر
Shi kuma ya ce Malik yaman hadisi. Daga Abdullahi dan Abubakar dan Hazmin daga babansa daga Amru dan Sulaiman Az-Zurqiyu cewa shi ya faɗa.
عن أبيه عن عمرو بن سليم أنه أخبرني أبو حميد
Yace Abu Humayd Sa'idi ya bani labari cewa su ɗin sun faɗa sun ce suka ce ya ma'aikin Allah, sahabbai kenan, suka ce ya Rasulullahi, yaya za mu yi salati gare ka?
أنهم يا رسول كيف نصلي؟
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu. To ya za mu yi in za mu yi salatin nan?
فقال
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ku ce Allah ya salati ga annabi Muhammad da matekunsa da zurriya ta sa irin yadda kai salati ga annabi Ibrahima, sannan kai albarka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da matekunsa da zurriya ta sa irin yadda kai albarka a alayen annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
قولوا اللهم صل وأزواجه ما صليت وبارك على ما باركت في رواية
Ya zo a cikin ruwaya nan ta Imamu na Maliku daga Abi Mas'ud al-Ansari ya faɗa ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wato Allah ya salati ga annabi Muhammad da alayensa irin yadda kai salati ga alayen annabi Ibrahima, kai albarka a bisa annabi sallallahu alaihi wasallama da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai albarka a bisa alayen annabi Ibrahima a cikin talikai, domin kai abin yabo ne mai girma.
عن أبي مسعود قولوا اللهم وعلى آله ما صليت وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت
Ita ko sallama to irin yadda aka sanar da ku za ku yi assalamu alaika ya rasulullahi.
وفي رواية
Ya zo a cikin ruwaya nan ta Kabu dan Ujarata ya ce ya Ubangiji ka yi salati a bisa annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu
اللهم وآل كما صليت على
irin yadda kai salati a bisa annabi Ibrahima, ka kuma yi albarka ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai albarka a bisa Annabi Ibrahim, hakika kai abin yabo ne mai girma.
وبارك على كما باركت عن عقبة بن عامر وفي
An kawo daga Ubatu dan Amrin a cikin hadisin nan nasa
اللهم صل على محمد النبي الأمي
ya Ubangiji kai salati ga annabi Muhammad annabi ummi da alayensa da alayen annabi Muhammadu.
وفي رواية
Ya zo a cikin ruwayar nan ta Abi Sa'id al-Khudri ya ce ya Ubangiji kai salati ga annabi Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne.
اللهم وذكر معناه.
Sai ya ambaci ma'anar wannan hadisi.
وحدثنا القاضي أبو عبد الله
Alƙazi Abu Abdullahi Tamimiyu ya zantar da ni, ina mai ji gare shi da alƙali da Abu Aliyun Shine Hasan dan Darifin Annahawiyu.
وأبو علي بقراءة
Da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو عبد الله
Suka haɗu suka ce Abu Abdullahi dan Sa'adun al-Faqih ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abubakar da Mudawwi ya zantar mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu Abdullahi al-Hakim ya mana hadisi.
بن أبي
Ya rawaito daga Abubakar dan Abi Darimin al-Hafizu.
عن علي بن أحمد
Daga Aliyu dan Ahmad al-Ijliyu.
عن حرب
Shi kuma daga Harbu dan Hasanu. Shi kuma daga Yahaya dan Musawira.
عن عمرو
Shi kuma daga Amr dan Khalidin.
عن زيد بن
Shi kuma daga Zaidu dan Aliyu dan Husaini.
عن أبي
Shi kuma daga babansa shine Aliyu dan Husaini Zainal Abidina.
حسين.
Shi kuma daga babansa Sayyidina Husaini.
عن أبي
Shi kuma daga babansa Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin.
قال عدهن في يد رسول الله صلى الله عليه
Qala Sayyidina Ali ya ce ya ce wayannan wannan abin da zan faɗa yanzu haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kidan ya sa hannuna.
قال عدهن في يدي
Annabi sai ya ce ya ce ni ma mala'ika Jibril ne ya kidan ya sa hannuna.
قال هكذا نزل من عند رب العزة.
Wa qala ya ce wato wannan haka ta sauka daga Ubangiji mun madaukakin sarki.
اللهم صل على
Ya Ubangiji, kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma wato ali Muhammad.
وعلى آل محمد
Wato wannan salatin salati ne daga Allah. Eh, Allah ne yi wa manzon Allah salati. Eh, saboda haka shi sa wato za mu ga a cikin Dalail Khairat, idan an duba wanda ake rubuta sayyidina sayyidina a jikinsa, to idan an zo nan ba a rubuta sayyidina. Saboda me? Saboda wannan kai tsaye ne daga Allah, ba irin wanda muke roƙon Allah yi wa annabi ba ne ba. Saboda haka Allahumma salli ala Muhammad, Allah kai salati ga annabi Muhammad.
كما صليت على
Da alayensa irin yadda kai salati ga annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima, ajiya kai abin yabo ne mai girma.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ya Ubangiji, ka yi albarka ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai albarka ga annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
اللهم وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ya Ubangiji, kai jin kai ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai jin kai afsa annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo da alayen annabi, kai abin yabo ne mai girma.
اللهم وتحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah kai baiwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da alayen annabi Muhammadu kamar da kai baiwa ga annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
اللهم وسلم على محمد
Ya Ubangiji, kai gaisuwa ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai gaisuwa ga annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن يختار بالمكيال الأوفاء
An gabar sayyidina Abi Hurairah daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce wanda wanda ya so a masa awo da abin awo macikin ci, idan zai salati gare mu mu ahalin gidan annabi, to sai ya ce ya Ubangiji, kai salati ga annabi Muhammadu annabi da matekunsa wanda su ne iyayen muminai da zurriya ta sa da ahalin gidansa irin yadda kai salati ga annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
إذا صلى علينا على البيت وليقل اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وفي رواية زيد بن خالد الأنصاري سألت النبي صلى الله عليه وسلم
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Zaidu dan Khalid al-Ansari mutumin Madina, ya ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce ice ya zan yi salati gare ka?
كيف نصلي عليك؟
Sai ku annabi ya ce ku dai yi salatin, ku yi ƙoƙari a cikin addu'a.
قال صلوا واجتهدوا في الدعاء ثم قولوا اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
Sannan sai ya ce ya Ubangiji, ka yi albarka ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai ne kai albarka ga alayen annabi ga Annabi Ibrahim, hakika kai abin yabo ne mai girma.
وعن سلمة الكندي
An kabo daga Salamatul Kindiyu ɗalibin Sayyidina Aliyu, ya ce Sayyidina Ali ya kasance yana koya mana salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ya Ubangiji, ya mai shimfiɗa abin shimfiɗawa shine ƙasa, ya mahaliccin abin ɗaukakawa shine sama, ka sanya tsarkakan wato masu madaukakan salatanka da albarkokinka masu tofuwa da kuma tausayin nan naka na jin kai gare naka, ka sanya shi ga annabi Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne,
كان علي يعلمنا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يا أيها المدعوات وبارئ المخلوقات اجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورافة تحننك على محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق
mai buɗewa abin da aka rufe kuma cikamakin ga abin da ya shuɗe, kuma shine mai bayyanar da gaskiya bil haƙi da gaskiya, shine mai kwaɓe rundunar nan na ɓarna irin yadda aka ɗora masa nauyi, to sai ya tsaya da lamarinka ga biyayya gare ka Yana mai gaggawa wato a cikin yadda da kai ya Ubangiji, mai kiyayewa ga wahayinka, mai haddacewa da wato wasu sisinka, mai zarcewa a zartar da lamarinka,
والخاتم لما سبق والمولد الحق بالحق والدامج لجيشات الأبائل كما هم بلا فاطلع بأمرك بطاعتك مستوفزا في مرضاتك، واعيا لوائك، حافظا لعهدك، ماضيا على نفاذ أمرك، حتى أوراق بسل لقابس.
har sai da ya kunna wani madosani ga mai dosana.
آلاء الله تصل بآله أسبابه،
Ba baiwar Allah ta sadu da ahalinsa wanda shine asbahu sababansa, da shine aka shirya da zukata bayan zukatan sun kutsa cikin fitintunu da zanubai.
به وديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم، وأبهج موديات الأعلام
Da albarkar manzon Allah ne aka haskaka mudihatul alami wa tutoci mabayyana da hukunce-hukunce masu haske da fitilun nan na musulunci.
ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام. وهو أمينك المامون، وكادن علمك المخزون، وشهيدك يوم الدين، وبعيثك نعمة، ورسولك بالحق رحمة.
Saboda haka manzon Allah amintaccen ka ne abin amincewa, mai taskance iliminka wanda yake boyayye, kuma shine shaida ka rana alkiyama, shine kuma abin aikowa ka ni'ima, kuma shine manzanka wato rahama ne ga talikai.
اللهم افسح له في عدلك،
Ya Ubangiji, ka yalwata masa a cikin jannatu adnin taka, ka saka wa manzon Allah rubanyan na alkhairi daga cikin falalarka daɗaɗa gare shi, ba masu da gurɓatattu ba, daga rabon nan na ladanka almalu abin sauka,
واجزه مضاعفات الخير من فضلك مهنآت له غير مكدرات من فوض ثوابك المعلول وجزيل أدائك المعلول.
da gwaggwaɓan ladan baye-bayen nan naka almalulu wanda yake abin ninkawa.
اللهم عال بناء الناس بناءه،
Ya Ubangiji, ka wato ka ɗaukaka ginin manzon Allah a bisa sauran ginin mutane,
وأكرم مثواه لديك
ka kuma girmama makomarsa gare ka da garar baƙinsa, ka cika wannan hasken nasa gare ka,
ونزله، وأتمم له نوره، واجزه من ابتعاثك له مقبول الشهادة
ka kuma saka masa ya zamanto abin karɓar shaida saboda aiko shi da kai, ya zamanto abin yarda da abin da ya faɗa, ma'abocin furuci na adalci da ɗabi'a wata kararrababiya da kuma dalili wanda yake mai girma.
ومرضي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وبرهان عظيم.
Wannan hadisin shi ake kiransa salatul fati al-kubra, shine wanda Sayyidina Aliyu Allah ya kare da gare shi yayi.
نعم نعم.
Eh, wannan ana faɗar sauran salatai ne, ga wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma sauran salatai da suka fito daga bakin wato sahabban manzon Allah, wasu kuma har zuwa kan waliyan Allah. Amin. Dama kamar dai da mai dalail hayrat yayi, Imam al-Jazuli, ai dama ya ce wa azkurha mahzufat al-asanidi li yasula hifzu al-qari wa hiya min ahammi al-muhimmati liman yuridu al-qurba min rabbil arbabi. Wato ita salatin da ake gani a cikin dalailu galibinta duka daga manzon Allah ta fito, wasu kuma daga ciki daga sahabban manzon Allah, wasu kuma daga waliyan Allah. To wannan ce duk zai cire isnadin saboda so yake a haddace. Saboda haka dalail hayrati ita taro abubuwa da yawa. Eh, na'am. Amin.
وعنه أيضا في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Sayyidina Ali har ila yau a cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
إن الله وملائكته يصلون على النبي على آية:
ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ai zuwa ƙarshen aya.
لبيك اللهم ربي وسعديك، صلوات الله البر الرحيم
Amsawarka ya Ubangiji, Rabbi Ubangiji na da ta goma shinka, tsiran Allah kubutacce mai kubutarwa arrahim mai jin kai tabbata gare ka da kuma mala'iku makusanta da annabawa da siddiƙai cikin bayi da kuma wanda suke shahidai da salihan bayi da duk abin da ya tasbihi gare ka na da kowane irin abu ya Ubangijin talikai.
والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين الشهيد البشير داعي إليك بإذنك السراج المنير وعليه السلام.
Duk wannan salatin ya tabbata a bisa annabi Muhammad dan Abdullahi, shikamakin annabawa kuma jagoran manzanni, kuma shine jagoran masu tsoron Allah, manzo kuma Ubangijin talikai, shine mai shaida kuma shine mai bishara, mai kira zuwa gare ka da izininka, kuma shine fitila mai haske, kuma aminci tabbata gare shi. Wannan duka salatin Sayyidina Ali ne, Allah ya da shi. Ashe shi salati wato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da samfur ne. Yawwa, kuma ba dan an tambaye manzo Allah ba, ba za a gane yadda za a yi wa annabi salati ba, tunda kuma an ce yi abu kaza, za ka yi shi ne da cewa kai kake yi. To amma salati ya saba da wannan. Shi yasa da aka tambaye manzo Allah ce masa ya Rasulullahi kaifa nusalli alayka, ya za mu maka salati? Sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin har zuwa ƙarshe. Yace ku ce Allahumma, ma'ana duk salatin da za ku yi ya zamanto ga irin tsarinsa. Domin inda an ban mu kai tsaye, ai sai mu ce tunda an ce mai salati ga sai mu ce sallaina ala Rasulullahi ko sallaitu ala Rasulullahi. To kai baka saka yi wa annabi salati ba, sai dai ka roki tsatsarka yayi wa annabi Muhammad salati. Shi za kawai aikin ka sai ka ce Allahumma ya Ubangiji salli, yau kai salati ga annabi Muhammadu, domin ni ba zan iya ba. Shikenan ka ce Allah kai mun salati, kai annabi salati. To saboda karamci Ka yi wa Allah abin da yake so, to kai kuma sai a maka guda 10. Eh, shi za ce man salla alayhi maratan wahida sallallahu alaihi ashara, sai Allah ya ma kai kuma salati 10. Amma salatin fa daban-daban ne, salatin da za a yi manzala daban, salatin da za a yi maka daban. Kai rahama ce da gafara kan zunubai da sauransu. Shi kuma manzala abin da Allah zai masa shi ya san shi. Domin za mu ji hatta alƙaliyar ya ta kawo ra'ayoyin malamai menene ma'anar salati na Allah. To an samu mabambantan ra'ayyuka. Shi za kawai aslamu a nan wajen sai a ce Allah zai wa annabi salati kawai a shiru shikenan. Amma kai ka san naka shine rahama da gafara. Allah kai mana.
Amin. Wa an Abdullah bin Mas'ud.
An kamo daga Abdullahi dan Mas'udin, shi kuma ga nan salati.
Na'am.
Abdullahi dan Mas'udin.
Na'am. Allahumma
Yace ya Ubangiji ka zanya salatanka da albarkokinka da rahamarka afsa shugaban manzanni da jagoran masu jin tsoron Allah kuma cikamakin annabawa shine annabi Muhammadu, bawanka ne kuma manzanka ne, jagoran alkhairi kuma manzo ne na rahama.
ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin khatamin nabi
Ya Ubangiji, ka tashi annabi sallallahu alaihi wasallam bigire abun godewa wannan da na farko da na ƙarshe za su dinga yin gibda akan manzon Allah.
maqaman yabghidu fi al-awwaluna Allahumma salli ala
Ya Ubangiji, kai salati ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai salati ga annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Barik ala
Allah kai albarka ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai albarka a annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
wa ala ali Muhammad kama barakta Kana al-Hasan
Hassan al-Basri ya kasance yana cewa
man arada an yashraba bi kasir awfa
wanda ya so isha da tambulan wanda yake mafi cika na daga tafkin annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya faɗa ya ce Allahumma ya Ubangiji kai salati ga annabi Muhammadu.
min hawdil
Wannan kuma salatin Hassan al-Basri ne. Eh, Hassan al-Basri kowa ya san matsayinsa, tabi'i ne shi wanda ya rasu shekara ta 110 110 ko da 11. To Hassan al-Basri shine wanda ya zauna a gidan manzon Allah. Eh, Hassan al-Basri tabi'i ne shi kuma ya zauna a hannun Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta.
Wa ala alihi.
Yace Allahumma salli, Allah ka salati ga annabi Muhammad da alayensa da mace da sahabbansa da ƴaƴayensa da matekunsa da zurriya ta sa da ahalin gidansa. Kai salati ga sarkan manzon Allah da masu taimakonsa da kuma jama'arsa da masoya manzon Allah. Kaji mun shiga ciki albarkacin manzon Allah.
Wa ummati
Da kuma wato al'umma ta sa
wa alaina ma'ahum ajma'in
da kuma alaina ma'ahum. Wani ya ce to a ce wa muhibbi kuma ummati da masoyansa kuma da al'ummarsa. To akwai wani abu babi a cikin balaga, shine takhsisun ba da ta'mim, ma'ana ko kuma ta'mimun ba da takhsis. Bayan an kawo cewa wa muhibbihi, kaga an faɗi takhsisi, an keɓance wasu, sai kuma aka ce wa ummati da dukkan al'umma baki da duk sun shiga da ayi musu salati. Wa alaina ma'ahum ajma'ina, kuma da gare mu wato tare da su baki ɗaya. Ya arhamar rahimin, Allah ya jin kai, wato ya mai jin kan masu jin kai.
Wa an Dawus.
An kawo daga Dawus Yamani Shi kuma zai kawo mana salatin Abdullahi bin Abbas.
An ibn Abbas.
Yace shi kuma ya kasance yana cewa ya Ubangiji, ka karɓi ceton annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda yake ceto babba, ka ɗauka daraja annabi sallallahu alaihi wasallama madaukakiya, sannan ka bawa manzon Allah fatansa a nan duniya da lahira irin yadda ka bawa annabi Ibrahima da Annabi Musa.
taqabbal shafa'a fa darajatu ati Wa an Wahayb
An kaɓo daga Wahaibu dan Wardi cewa shi ya kasance yana faɗa a cikin addu'a ta sa, ya Ubangiji, ka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama mafificin abin da ya tambaye ka da zamsi dan kai nasa.
annahu kana adi ma
Ka bawa annabi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mafificin abin da ya wato yadda wani ya tambaye roƙe ka daga cikin halittarka.
Adi Muhammad
Ka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama
zala ma anta mas'ulun lahu ila bil
mabibicin abin da wato ka zamanto abin tambaya gare shi zuwa ranar kiyama.
An ibn Mas'ud
An kabar ga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare yadda gare shi, cewa Abdullahi dan Mas'udin ya kasance yana cewa
annahu kana idza sallaitum ala nabi sallallahu
idan za ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, to ku kyautata yin salati gare shi, domin dai cewa ku ba ku sani ba, ta yi wannan abin za a bujo da salatin gare shi, sai ku ce Ya Ubangiji,
ahsinu zalika yuradu أجعل صلواتك
ka sanya wannan salatan naka da rahamarka da albarkokinka, ka sanya su a bisa shugaban manzanni kuma jagoran masu tsoron Allah kuma cikamakin annabawa, shine annabi Muhammadu, bawanka ne, manzanka ne, jagoran alkhairi kuma jagora na alkhairi, manzo kuma na rahama.
إمام الخير ورسول الرحمة. اللهم بعث
Ya Ubangiji, ka tashi manzon Allah bigire abun godewa,
يجد فيه الأولون والآخرون.
wannan da na farko da na ƙarshe za su dinga yin gibda gare shi.
اللهم صل
Ya Ubangiji, ka yi salati ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai salati ga annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
كما صليت إنك
Ya Ubangiji, ka yi albarka ga annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu irin yadda kai albarka ga annabi Ibrahima, hakika kai abin yabo ne mai girma.
ما يؤثر من تدويل الصلاة
Yace abin da ake rawaitowa na daga tsawaita sallah, wato tsawaita salati ga annabi da kuma yawaita yabo ga ahalin gidan manzon Allah da wasunsu, abu ne mai yawa.
وتكسير الصلاة قوله
To amma faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wassalamu kama qad ulimtum,
هو ما علمهم في التشهد.
To shine abin da ya sanar da su a cikin tayya na daga faɗin nan nasa: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من قوله السلام عليك السلام علينا وعلى عباد الله.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
في تشهد علي.
Ya zo a cikin tayyan nan da Sayyidina Aliyu ya ce aminci ya tabbata ga annabin Allah.
السلام السلام على
Aminci ya tabbata bisa annabawan Allah da kuma manzannin Allah.
السلام على
Aminci ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aminci ya tabbata bisa annabi Muhammad dan Abdullahi. Aminci ya tabbata a bisa gare mu da kuma sauran muminai maza da muminai mata, wanda duk ya zama ya faku daga cikin su da wanda ya halarta.
غاب من اللهم
Sai ce Allah ka yi ga wato Allahumma gafir li Muhammadin, Allah ka karɓi ceton annabi Muhammadu, Allah ka yi gafara ga ahalin gidansa, a ce ka yi gafara gare ni sai na Aliyu, kuma ka yi gafara ga iyaye na guda biyu, Fatimatu binti Asadin da kuma Abu Talib, da kuma abin da suka haifa, ka yi jin kai gare su.
وتقبل واغفر واغفر لي ولوالدي وما ولدا السلام
Amincin Allah ya tabbata gare mu da kuma bayan Allah wanda suke nagari.
السلام عليك
Amincin Allah ya tabbata gare ka, ya kai wannan annabi mai girma, da rahama Allah da albarkokinsa.
نعم. جاء في هذا الحديث عن علي
To a yabo a cikin wannan hadisi daga Sayyidina Aliyu shine yin addu'a ga annabi sallallahu alaihi wasallama da neman gafara.
الدعاء للنبي في حديث الصلاة عليه عنه أيضا.
Ya zo a cikin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam daga gare shi dai har ila yau shi Sayyidina Aliyu.
نعم قبل.
Kabulu gabanin nan.
الدعاء له
Shine yin addu'a gare shi da rahama warham Muhammada.
نعم.
Walam ya tafi gairihi min hadisi marfu'at al-ma'rufati, amma ba a samu wani hadisi wanda yake sananne wanda yake marfu'i ba zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazin Allahumma aghfir ko Allahumma arham.
وقد ذهب أبو عمر بن عبد
Abu Umar dan Abdul Barri ya tafi wato da wanda wani nasa zuwa cewa ba a yin addu'a ta rahama wato ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
إلى أنه لا صلى الله عليه وسلم وإنما يدعى له بالصلاة
Kada dai ana yin addu'a gare shi ne da salati da albarka wannan da take banci annabi sallallahu alaihi wasallama.
التي تكون ويدعى
Amma idan wani za a yi wa addu'a sai ya masa addu'ar cewa Allah ya masa rahama, Allah ya masa gafara, amma banda annabi Muhammadu.
وقد ذكر أبو محمد
Abu Muhammad dan Abi Zaid mai risala ya faɗa a cikin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allahumma arham Muhammadan a cikin risala kenan.
اللهم ارحم
Ya zo da wannan malamai suka yi masa cakwa aka ce ba a cewa da manzala warham Muhammadan.
وآل محمد
Da kuma alayen annabi Muhammadu irin yadda kai jin kai wato amsa annabi Ibrahima da alayen annabi Ibrahima.
كما ترحمت وآل إبراهيم ولم يأت هذا في حديث صحيح.
Imam Alƙali ce bai zo a cikin hadisi ingantacce ba. To kaga shi alƙali ya kai ya faɗi wannan magana saboda alhafizu ne. Eh, ya isa ya faɗa ya ce haza hadisun sahihun ko kuma haza hadisun gairu sahihin ko wani abu makamancin haka. Amma wanda bai kai irin wayannan ba, ba shi ba wannan aiki. Kuma dai kowa ya shaida nan muke jin kullum sai ce haddasa wa nabi qira'ati alaihi. Kaga yana da malaman kenan. Kuma ya kawo isnadin sannan ya kawo hadisi. Ba wai siyo littafi a kasuwa kawai shi kenan ce a cikin littafi kaza akwai kaza ba. A'a, da isnadin sa zuwa ga wannan mai littafin to sannan sai ya faɗa. To wannan shine kaida. To shi wannan hadisi malamai sun ta ca a kansa da yawa cewa ba a cewa da manzala warham Muhammadan, tare da cewa ga wasu hadisan sun zo cikin mustadraku na Hakim kuma wasu malaman sun inganta su. To amma tunda ba a cewa warham Muhammadan, to ai ko wasu hadisan kuma sun zo ingantattu kuma wanda su babu rigima a kansu.
Wanda Annabi sallama aka ambaci rahamar a ciki kuma ba a yi komai ba, manzala bai hana ba. Kuma ka'ida mun sani, idan manzala aka gaya masa magana yayi shiru, to wannan abin ya zama shi ma karɓaɓɓe kenan a wajen addini. To kaga akwai hadisi wanda mutumin nan da ya zo, balaraban ƙauyen nan, ya zo yi bawali a cikin masallaci na masallacin manzala, mutarrabin masallaci ne, turbaya ce, ya samu wani guri can sai kama bawali. Mutane suka mace aka sai a ce a ku ƙyale shi ya gama. Eh, ya gama, sai a ɗebo guga, ruwa wanda ya kai wato yawan ruwan guga mai yawa wanda ya fi ƙarfin bawalin, sai a zo a zuba ruwan, a zuba ruwan akan wannan bawalin. Bayan an zuba, sai ce sai manzo Allah ya kira ni, in ji balaraban ƙauyen, ya ce na ɗauka shi ma zai mun faɗa irin yadda mutane sahabbai suka yi mun. Sai annabi masa magana mai daɗi, ya ce kai bawan Allah, wannan masallaci ba a komai a cikinsa daga sallah sai zikirin Allah, sai ambatan Allah, sai tasbihi, sai karatun Qur'ani. Ce amma wannan abin na kazanta bai dace da masallacin nan ba. Sai ce to, annabi da ya ji wannan magana sai ce kai, wallahi ya rasulullahi, da zato na faɗa za ka yi mun kaca kaca irin yadda suka yi mun. Sai ce to, amma na ji daɗin wannan abu, kuma Allah da ba zan sake ba. Amma yanzu ina son zan yi addu'a, kawai ka ce amin a cikin addu'a ta. Sai ce to, bismillah. Sai ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Eh, wai ma'ana ai tunda sahabbai ba su yi man bai daɗi ba, bari yanzu ya rama. Sai ce Allah ka ji kaina, ka ji kan annabi Muhammadu, sannan kakka ji kan wani sai mu biyun nan kawai, daga ni sai annabi Muhammadu. Sai annabi sai masa a eh, sai ce a kakkai haka, ai ta hajjarta wasi'a, ka tsara abu mai yalwa, ai shi rama Allah mai yalwa ce baki ɗanta. To kaga a nan wajen da annabi bai masa inkarin cewa warham Muhammadan ba, sai zama ashe warham Muhammadan shi ma abu ne wanda yake karɓaɓɓe, babu rikici dan an faɗe shi. Amin.
وحجته قوله في السلام.
To hujjar nan tasa, faɗin sa da ya faɗa a cikin sallama yake cewa assalamu alayka, ga ma wata hujjar nan kuma daban. Ga wata hujjar ce assalamu alayka, amincin Allah tabbata gare ka ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, rahama Allah ma ta tabbata gare ka, wa barakatu, da albarkokin Allah.
السلام في فضيلة الصلاة على النبي والتسليم عليه
Fasali kenan da ka rabe mana a cikin falalar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da gaisuwa gare shi da yin addu'a gare shi.
والدعاء له. حدثنا أحمد بن محمد الشيخ الصالح من كتابه قال حدثنا القاضي
Ahmad dan Muhammadin Ashehu Salihu shehi mana garci ya zantar da mu daga cikin littafinsa. Shi kuma ya ce Alƙadi Yunus dan Mugisu ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر بن معاوية قال حدثنا النسائي أنبأنا سويد بن نصر أخبرنا عبد الله بن حيوة بن شريح قال أخبرني كعب بن علقمة أنه سمع عبد الرحمن بن جبير مولى نافع أنه سمع عبد الله بن عمرو ويقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
Yace Abubakar dan Muawiyata ya yi mana hadisi. Shi kuma ya ce Imam An-Nasa'i ya zantar mana. Yace Suwaid dan Nasr ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abdullahi dan Haywata dan Shuraihu ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Kabu dan Alkamata ya mana hadisi cewa shi ya ji Abdurrahman dan Jubairin bararren Nafi'u, shi ma ya ce ya ji ya ji Abdullahi dan Amr dan Asi yana cewa ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
إذا سمعتم المؤذن
idan kun ji mai kiran sallah, to ku ce ku faɗi irin abin da yake faɗa, sannan ku yi salati gare ni,
فقولوا مثل ما يقول وصلوا علي فإنه من صلى علي مرة واحدة
domin wanda ya salati gare ni sau ɗaya, to Allah zai salati 10 gare shi.
صلى الله عليه عشرا. ثم صالوا لي الوسيلة.
Na?
ثم صالوا لي الوسيلة.
Salu dai. Sun masalu da wasilata, sannan ku roƙa min wasila. Eh, ku roƙa min wasila. Wato ita wasila din a babu shakka tawarun manzon Allah ne ke faɗa wannan magana. Fa inna manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li abdin min ibadillahi. Wannan wata daraja ce ita wasila din a cikin aljanna wadda ba za ta kasance ba sai ga wani bawa daga bayan Allah.
وأرجو أن أكون أنا هو.
Annabi ya ce ina ƙaunar na zamanto ni ne wannan bawan Allah wanda duk ya roƙa min wasila, to shi ma ceto na ya tabbata gare shi.
ومن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. نعم.
Eh, saboda haka wato akwai abubuwa guda biyar da malamai suke faɗa. Hadisi ya zo da cewar Allah baya wato rushe ladansu. Wannan ladan sai ka shiga aljanna shi in dai ka same su. To wayannan ladadaki a cikin akwai salati ga manzon Allah. Eh, ka san idan mutum ya zo ranar kiyama ya zalunci wani, to sai a ɗauko ladansa a biya, tunda a wannan ranar ba kuɗi, ba wani abu za ka ce bari in girma ka in cire wannan mutuncin naka ko kuma in tuba zuwa gare ka. A wannan ranar, ranar yawmuddin ce, ranar sakamako ce. Saboda a wannan lokacin sai a ɗebo ladan kai da ka cutar da wani, sai a ɗauka sai a ba wannan wani.
To akwai abubuwan da ba a ba da ladan su. Su wannan in kaga Allah ya baka, to sai ka shiga aljanna da su. Sai dai Allah ya ɗebo daga cikin falalarsa ya biya maka bashi. Abu na farko, salati ga manzon Allah. Idan mutum ya salati ga annabi, to ai dama da ka faɗa ko ka yi salati ɗaya an ba 10. To yannan salatan Allah baya biyan bashi da su, sai ka shiga aljanna da su. Shi yasa an ka samu kanka a cikin ma'abota salati, to sai ka yi Allah godiya. Yau sai ka yi Allah godiya domin Allah ya baka abin da sai ka shiga aljanna da shi. Allah kai mana haka albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ladar rashin lafiya. Idan mutum ba shi lafiya ya haƙura, ya jure wa kansa, bai shiga wasu abubuwan ba, bai koma ya yi tsafi ko ya je wajen boka ko wani abu makamancin haka ba. Ka san wasu suna nan idan ba su lafiya sai ka zana zuwa ai jifa ne, eh ai wani ne samun hannu, to ya ɗauki hannun mana shikenan in dai sa hannu ne ko. To irin wannan mutum ya mai da lamarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada wanda ba za a yi biyan bashi da shi ba. Wannan ladan sai ka shiga aljanna da shi. Sai kuma ladan wanda ka kyautawa. Idan ka kyautawa wani wanda baka da alaka da shi kwata-kwata, sai kai kyautayi gare shi, to wannan ladan shi ma sai ka shiga aljanna da shi. Sai kuma ladan azumi. Dama Allah ya faɗa yake cewa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Shi azumi shi ma idan ka yi shi, wato tunda Allah ya ce nawa ne, dukkan ibada taka ce, sallah da kai naka ne, komai da kai, zakka duk naka ne, amma azumi Allah ya ce nawa ne. To wannan shi ma ladan azumi na Ramadana ne ko a'a na nafila ne, to duka na Allah ne. Saboda ladansa sai ka shiga aljanna da shi. Sai kuma ladan tadhifi. Tadhifi shine ninka lada. Ai kaga man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk mutumin da ya lada aikin lada ɗaya, to ninka maza gida 10. To wannan idan kai aiki na alheri ɗaya, to idan za a biya bashi sai dai a biya da wannan ladan ɗaya naka wanda kai aiki. Amma taran nan da aka ninka ma, to wannan ba da ma biya bashi da su, sai ka shiga aljanna da su. To Allah kai mana haka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
وروى أنس بن مالك
Anas dan Maliku ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
من صلى عليه صلاة
wanda ya salati a gare ni salati,
صلى الله عليه عشر صلوات
to Allah zai salati 10 gare shi.
وحتى عنه عشر خطيئات.
To ga ƙari nan ma ba iya salatin kaɗai za a yi maka ba, sannan sai a kankare maka zanabai guda 10.
ورفع له 10
Sannan a ɗaukaka maka daraja guda 10.
وفي رواية كتب له 10.
Ya zo a cikin wata ruwaya, Sannan a rubuta masa lada guda 10.
عن أنس
An gaba daga Anas dan Maliku daga Annabi sallallahu alaihi wasallama
أن جبريل نادى
cewa mala'ika Jibril ya kiraye ni, sai yake cewa
صلى عليك صلاة
wanda ya salati gare ka salati ɗaya, to Allah zai salati 10 gare shi, zai kuma ɗaukaka shi darajoji sama da darajoji guda 10.
صلى الله ورفع وفي رواية
Ya zo a cikin ruwaya ta Abdurrahman dan Aufin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce na da mala'ika Jibrilu, sai yake cewa da ni, zan yi maka bishara cewa Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya gaisuwa gare ka, ni ma zan yi gaisuwa gare shi, wanda kuma ya salati gare ka, zan yi salati gare shi.
لقيت جبريل قال لي إني أبشرك أن الله تعالى من سلم ومن صلى
Katar nan wannan ya zo daga ruwaya na Tabi Hurairata da Maliku dan Ausu dan Hadisana da Ubaidillahi dan Abi Dalata.
مالك بن وزي عن زيد بن
An kabo daga Zaid dan Wabbabi ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa wanda duk ya ce Allah kai salati ga Annabi Muhammadu, ka saukar da shi wato abin saukarwa al-muqarraba makusanci inda gare ka ranar kiyama, ceto na ya wajaba gare shi.
من قال صل على محمد وأنزله وجب له وعن ابن مسعود
An kabo daga Abdullahi dan Mas'udin,
أولى الناس بي يوم القيامة
mafi cancanta mutane gare ni ran alkiyama su ne mafi yawan salati gare ni.
وعن أبي هريرة
An kabo sayyidina Abi Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
من صلى علي في كتابي
wanda ya salati gare ni a cikin littafi, mala'iku ba za su gushe ba suna nema masa gafara matuƙar wannan sunan nawa ya wanzu a cikin littafin.
لم تزل الملائكة وعن عامر بن ربيعة
An kawo daga Amir ɗan Rabi'ata
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول
ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya salati ɗaya gare ni, mala'iku ma za su yi ta salati gare shi matuƙar ya yi salati gare ni.
صلى علي صلاة صلى عليه الملائكة ما صلى يقلل
To sadaka bawa sai ya zama ya taƙaita in ya so ko kuma ya yawaita.
وعن أبي
An kawo daga Ubayyu dan Kabin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan rubu'in dare ya tafi sai ya tsaya, Sai ya ce,
قال رسول الله يا ذهب ضبع الليل يا أيها الناس اذكروا جاءت
ya ku mutane, ku ambaci Allah. Mai raurawa ta zo, sannan makuturciya tana binta.
تتبعها جاء الموت
Mutuwa ta zo da abin da ke cikinta.
قال أبي
Ubay ibn Ka'ab ya faɗa ya ce, ya ma'aikin Allah,
إني أكثر الصلاة
ya ce, ya Rasulullahi, ina yawan yin salati gare ka.
فكم أجعل لك من صلاتي؟
To yanzu salati nawa zan sa a cikin salati na, ma'ana na raba lokuta nan ga maka salati, saboda ina da bukatu da zan gaya wa Allah.
قال
Eh, ƙara sai ya ce, yadda ka so.
ما شئت. قال الربع.
So sai Ubay dan Ka'ab sai ya Rasulullahi, to ko in sa rubu'i, ma'ana raba lokutan na gida huɗu, sai in ɗauka kashi ɗaya in taimaka salati, kashi uku kuma in ci gaba da sauran abubuwan da zan yi na roƙon Allah.
قال ما شئت.
Sai annabi ya ce, ma shi ta yadda ka so, amma da za ka ƙara kan rubu'in ya fi haka ya fi.
وإن زدت نعم. قال الثلث.
Sai to raba gida uku ba da kashi ɗaya.
نعم. قال ما وإن زدت
Sai ce yadda ka so, amma da za ka ƙara akan sulusun ya fi.
قال
Sai to zan sa rabi, rabi salati gare ka, rabi kuma addu'o'i na.
قال ما شئت.
Sai ce yadda ka so, amma da za ka ƙara shi ya fa alkhairi.
وإن زدت قال الثلثين.
Sai to raba gida biyu uku mana, in so kashi uku, kashi biyu in ta salati gare ka, kashi ɗaya in faɗa addu'o'i na.
قال ما وإن زدت
Ƙala sai ce yadda ka so, amma da za ka ƙara da ya fi.
قال يا
Sai ce ya ma'aikin Allah,
فأجعل صلاتي كلها
to zan sa gaba ɗayan duk lokutan na salati gare ka.
قال إذا
Sai annabi ya ce masa, to idan tukuba, yayin nan kuma za a isan ma. Ba dai buƙata kake buƙata wurin Allah ba, to sai a isan ma duk abin da kake buƙata Allah ya baka. Kuma wa yughfaru zambuka, a ƙara ma da gafarar zanubai.
وعن أبي
An kabo daga Abi da hata yake ce na shiga annabi zan annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na ga annabi, wato sakin fuska ta annabi da murmushinsa irin abin da ban taba gani ba da dai.
دخلت على فرأيت من بشره قط.
Sai ko na tambaye shi, sai ya ce, me zai hana ni murna
وقد خرج جبريل آنفا
bayan kwaɗazin da mala'ika Jibril ya fita da guri na, ya zo min da wata bishara daga Ubangiji na madaukakin sarki?
وأتاني إن الله
Ya ce Allah ta'ala ya aiko ni zuwa gare ka ne maka bishara cewa babu ɗaya daga cikin al'ummarka da zai yi salati gare ka
أنه ليس إلا صلى الله عليه وملائكته
face sai Allah ya yi salati wato 10 gare shi da mala'ikunsa.
عن جابر
An gaba daga Jabir ɗan Abdullahi, sahabi ɗan sahabi, ya ce
قال النبي صلى الله عليه وسلم
annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
من قال حين يسمع النداء
wanda ya faɗa yayin da yake jin kiran sallah, ya ce, ya Ubangiji, Ubangijin wannan addu'a ta marcikakkiya da kuma wannan sallah a tayarwa, ka ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasila, ka ba shi fadila, ka tashe shi bigire abun godewa wannan da kai masa alƙawari.
صلاة آت محمدا وأسو حلت له شفاعة.
Ceto na ya wajaba gare shi ran alkiyama.
عن سعد بن
An kabo daga Sa'ad dan Abi Waqasim,
من قال حين يسمع المؤذن
wanda ya faɗa yayin da yake jin mai kiran sallah, ya ce ni ma na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya, kuma cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne.
أنا أشهد أن وحده لا وأن بالله
Ya ce na yadda da Allah shine Ubangiji, na yadda annabi Muhammad manzo ne, na yadda musulunci shine addini, to an masa gafara.
وروى ابن وهب
Ibn Wahab ya rawaito
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
من سلم علي عشرا فكأنما
wanda ya gaisuwa gare ni 10, to kai ka ce ya ‘yanta wuyaye ne.
في بعض الآثار لا يريدن علي أقوام
Ya ba cikin shashin hadisai, annabi ya ce akwai wasu mutane da su gangaro za su tusge gare ni, ban ma san su ba sai da yawan salatin su gare ni.
إلا بكثرة
Allah ka samu na ciki.
آمين.
Eh.
في آخر إن أنجاكم يوم القيامة
Ya ba cikin wani hadisin, haƙiƙa wanda zai samu tsira a ranar kiyama daga cikin tashin hankulanta da buguguwanta su ne masu yawan salati gare ni. An kawar ga sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce kaga yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi shafewa ga zunubai fiye da ruwa mai sanyi ga linnar ga wuta.
الصلاة على النبي أمحق للذنوب من الماء السلام عليه
Amincin wato gaisuwa gare shi ya fi fiye da ‘yan tauyaye.
أفضل من السلام جنب من لم يصلي على
Fasari kenan da ka rabe mana a cikin zargin wanda duk bai salati ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama da kuma zunubinsa.
اسمه. حدثنا القاضي الشهيد
Alƙazi shahidu ya mana hadisi, shine Abu Aliyin, Allah ya jin kai gare shi.
قال حدثنا أبو فضل بن
Ya ce Abul Fadl dan Hairuna ya zantan mana Da Abu Hussein Sayrafiyu kala suka haɗu suka ce Abu Ya'la Bagdadi ya mana hadisi.
حدثنا أبو قال حدثنا
Yace Abu Ali Sunjiyu ya zantan mana.
حدثنا محمد.
Yace Muhammad dan Mahbubin Almarwazi ya mana hadisi.
حدثنا أبو عيسى.
Yace Abu Isa Tirmidhi ya zantan mana.
قال حدثنا أحمد.
Shi kuma ya ce Ahmad dan Ibrahim ad-Dawraqi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Rabi'u dan Ibrahim ya mana hadisi.
أنا عبد الرحمن بن
Daga Abdurrahman dan Ishaqa.
سعيد بن
Daga Sa'id dan Abi Sa'idin. Shi kuma daga Abi Hurairata.
قال قال رسول الله.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hancin mutum ya turmuza da aka ambace nan gaba gare shi bai yi salati gare ni ba.
جمع في رجل كرت عنده جمع في
Hancin mutum ya turmuza wanda watan Ramadana ya shiga har ma ya fita tun gabanin a yi gafara gare shi.
رجل رمضان قبل أن ورجم
Hancin mutum ya turmuza
أدرك عنده أبواه الكبار
wanda iyayensa ya riski iyayensa girma kuma ya same su amma bai sami hanyar shiga aljanna ta hanyar su ba.
لم يدخل قال عبد الرحمن.
Abdurrahman dan Aufin ya faɗa.
أظنه قال أو أحدهما.
Eh, ina san cewa yake cewa awa adu ma Abdurrahman dan Abi dan Ishaq kenan, ya ce ina san cewa ce awa adu ma ko ɗaya daga cikin iyayen.
وفي حديث
Ya zo a cikin wani hadisin daban cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari sai yake cewa amin.
أن النبي صلى ثم سعد.
Ya ƙara hawa, ya ƙara cewa amin, sannan ya ƙara hawa ɗin, ya ƙara cewa amin.
قال فقال نعم، فسأله معاذ عن ذلك.
Sai Mu'azu sai tambayi manzon Allah game da haka.
قال إن جبريل
Sai annabi yake cewa hakika mala'ika Jibril ne ya zo mun, sai ce ya Rasulullahi, wanda da aka ambace ka bai ne dai nan gaba gare shi bai yi salati gare ka ba, ya mutu ya shiga wuta, to Allah ya nesanta shi, ce ne amin, sai ko ce amin.
من سمي أبعده الله. قال في من أدرك
Kuma wato ya faɗa ma a cikin wanda ya riski watan Ramadana ya zama to ba a karɓa da gare shi ba, ya mutu, to shi ma misal zalika misalin wannan.
لم يقبل ومن أدرك أبويه
Da kuma wanda duk ya riski iyayensa guda biyu ko ya ɗaya daga cikin su bai yi biyayya gare su ba, shi ma sai ya mutu, to shi ma misalin wannan, ma'ana in ya shiga wuta Allah ka kiyaye, in ya shiga wuta ba zancen fitowa.
وعن علي بن أبي طالب
An kabar ga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah ya faɗa, kaga marowaci dukkan marowaci shine wanda aka ambace nan gaba gare shi amma bai yi salati gare ni ba.
عن جعفر بن
An kabar ga Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqir daga babansa cewa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda aka ambace nan gaba gare shi bai yi salati gare ni ba,
قال قال وقضي به طريق الجنة.
to an zo za a wuce aljanna sai aka kuskure shi aka hanyar wuta.
وعن علي بن أبي
An kabar ga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haƙiƙa marowaci gayan marowaci shine wanda aka ambace nan gaba gare shi bai salati gare ni ba.
إن البكيل كل البكيل من ذكرت وعن أبي
An kabar ga sayyidina Abi Hurairata ya ce Abul Qasimi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, dukkan mutanen da suka zauna a majalisi
قال أبو القاسم أيما قوم ثم تفرقوا قبل أن يذكروا الله
sannan suka rabu ba su ambaci Allah ba, ba su yi salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama,
ويصلوا كانت علي من الله ترتون.
To sai wato zunubi ya zama ya tabbata gare su min Allah daga Allah, idan Allah ya so ya musu azaba, idan kuma ya so ya gafarta musu.
شاء شاء غفر لهم. وعن أبي هريرة
An gaba daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda gare shi,
نسي الصلاة علي
wanda ya manta salati gare ni to ya manta tabarkin aljanna.
نسي طريق الجنة.
An kabo daga tar dan da mata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga wauta a ambace ni a wajen mutum shi kuma ya zama to bai salati gare ni ba.
من الجفاء أن أذكر فلا عن جابر
An kabo daga Jabir dan Abdullahi
ما جلس قوم
daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu mutane da zauna a majalisi sannan suka zo suka rarrabu ba tare da sun yi salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, face sun rarrabu a samu mafi wari fiye da kan wato warin nan na mushi.
ثم تفرقوا إلا وعن أبي سعيد
An kaba daga Abi Sa'id al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya faɗa,
لا يجلس قوم مجلسا
mutane ba su zauna a majalisi ba wanda ba su salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama,
لا يصلون فيه إلا كان عليهم حسرة
face asara ta tabbata gare su ko da sun shiga aljanna saboda abin da za su gani daga lada.
إن دخلوا الجنة ما يرون وحكى أبو
Abu Isa Tirmidhi ya kaito daga shashin ma'abota ilimi Yake cewa
عن بعض قال إذا صلى الرجل على النبي صلى الله عليه وسلم مرة
idan mutum ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya a cikin majalisi,
في المجلس أجزاء عنه ما كان في ذلك المجلس.
to abin da ke cikin wannan majalisin ya isa masa wannan ranar. Fasali kenan da ka rabe mana a cikin yadda Allah ta'ala yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama da isar da salatin wanda ya salati gare shi ko ya gaisuwa gare shi daga cikin talikai.
فصل في تخصيصه صلى الله عليه وسلم بتبليغ الصلاة من صلى عليه أو سلم من الأنام. حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي قال حدثنا الحسين بن محمد قال حدثنا أبو عمر الحافظ قال حدثنا عبد المؤمن قال حدثنا ابن داسة قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ابن عوف
Alƙazi Abu Abdullahi Tamimi ya mana hadisi, ya ce Husain dan Muhammadin ya zantar mana, ya ce Abu Umar ibn Abdul Barr ya mana hadisi, ya ce Ibn Abdul Mumin ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibn Dasata ya zantar mana, shi kuma ya ce Abu Dawud sahibu sunan ya mana hadisi, shi kuma ya ce Ibn Aufin ya zantar mana, shi kuma ya ce Muqri'u ya zantar mana, shi kuma ya ce Haywatu ya mana hadisi daga Abi Sakharin, shine Umar dan Ziyadu, shi kuma daga Yazida dan Abdullahi dan Qusaidin, shi kuma daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya faɗa, babu ɗaya da zai gaisuwa gare ni
قال حدثنا المقرئ قال حدثنا الحيوان عن أبي صخر حميد بن زياد عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي
face Allah ya damun da ruhi na dama
حتى أرد عليه السلام.
hannun masa raddin sallama. Malamai sun faɗi cewa fassara wannan hadisi tun daga ran da aka kai manzo Allah aka sa cikin wato rawdan nan, to sai Allah ya tashe shi, ya zama to karɓar sallama yake yi da salati gare shi. Yau wasu haka duk lokacin da kai salati ga annabi kai masa gaisuwa, to sai ya dawo maka da gaisuwar nan taka, wa alaikum salam ya wani. Wasu ma kuma Allah yana buɗe musu ji a wannan lokacin.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة
Abubakar dan Abi Shaybata ya ambata daga Sayyidina Abi Hurairata, ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya salati gare ni a wajen kabari na, to ina jin sa, wanda kuma ya salati gare ni na iyan yana mai nisa, za a isan man da sakonsa.
عن أبي هريرة قال من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي بلغته. عن ابن مسعود:
An kabo daga Ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'udin,
إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغ عن أمة السلام.
Allah yana da mala'iku masu kewayo a ban ƙasa, suna isan man da gaisuwa daga al'ummata.
ونهى عن أبي هريرة عن ابن عمر: أكثروا من السلام على نبيكم
Katarnin wannan ya zo daga Abi Hurairata, ya zo daga Abdullahi dan Umara, ku yawaita gaisuwa ga annabinku sallallahu alaihi wasallama a dukkan juma'a, domin sha'anin da lamarin za a zo, wato za a zo da ita minkun da gare ku a kowace juma'a sai ta zo mun.
كل جمعة، فإنه يلقاكم في كل جمعة. في رواية: إن أحدا لا يصلي علي إلا أريد صلاته حين يفرغ
Ya zo a cikin wata ruwaya, domin hakika mutum ɗaya ba zai yi salati gare ni ba face an buzo da salatin nan nasa gare ni yayin da ya gama salatin nasa.
عن الحسن
An gaba daga Hassan al-Basri daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce a ko ina kuke ku yi salati gare ni, domin dai salatin naku yana zuwan mun.
حيثما كنتم فصلوا علي، فإن صلاتكم تبلغني. وعن ابن عباس: ليس أحد من
An kabar ga Abdullahi bin Abbasin, babu ɗaya daga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai yi gaisuwa ga Annabi wa yusalli yayi salati gare shi face an yi sawwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يسلم عليه ولا يصلي عليه إلا بلغته. وذكر بعضهم أن العبد إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم عرض عليه اسمه.
Shashin malamai sun ambata cewa shi bawa idan wato yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce masa, sai a ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, wani dan wani na gari kaza shi ke masa salati. Allah ka isa ta mu zuwa ga Annabi.
وعن الحسن بن علي:
An kabo daga Sayyidina Hassan dan Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce idan ka shiga masallaci kai salati ga Annabi sallallahu alaihi, kai gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
إذا دخلت المسجد فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
لا تتخذوا بيوتكم قبورا
ka ku riƙe gida, wato gidajen ku zaman to kabarruka,
وصلوا علي حيث كنتم، فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم.
kuma ku yi salati gare ni a ko ina kuke, domin salatin ku yana zuwan mun addinin da kuke.
وفي حديث أوس:
Ya zo a cikin wani hadisi na Ausu,
أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة،
ya ce ku yawaita wato a gare ni daga yin salati ranar Juma'a, domin salatin ku a fitarwa ce gare ni.
فإن صلاتكم مكتوبة علي. وعن سليمان بن سحيم: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم وقلت: يا رسول الله، هؤلاء الذين يأتونك
Ya zo daga Suleiman dan Suhaimu, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, sai nake cewa ya ma'aikin Allah, yanzu wayannan mutane suke zuwa zake maka su zo su yi gaisuwa gare ka, kana gane sallama su?
ويسلمون عليك أتبقوا سلامهم؟ قال: نعم، وأرد عليهم.
Sai ce ƙwarai kuwa, har ma ina musu raddi, ina amsa musu wannan sallama. Eh, an samu da yawa daga cikin malamai, wato bayan Allah, wanda suka gaisuwa ga manzo Allah, annabi ya amsa musu. Akwai wani Ibrahim wanda ya rawaito daga Shebanu ya ce na gabato gaban kabarin manzon Allah sai ne sallama ga annabi. Kawai sai na ji daga cikin kabarin ana cewa wa alaikas salam. Eh, yaji an amsa masa wannan sallama. Sannan kuma akwai Nuruddin ibn Afif al-Iji, shi kuma ya ji amsa sallama sa domin dama shi sharifi ne, jinin manzon Allah ne. Ya zo ya sallama a gaban shabbaki, assalamu alayka ya rasulullahi. Sai dan ce wa alayka salamu ya waladi. Eh, dama sharifi ne, jinin annabi ne. Ta ce wa alayka salamu ya waladi. Amin. Amin.
وعن سليمان بن سحيم.
Wa ibn Shihab.
نعم، وعن ابن شهاب.
An kabar daga Ibn Shihab ya Zuhriyu ya ce labari ya isa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا من الصلاة عليه في الليلة الزهراء.
ku yawaita yin salati gare ni a cikin dare wanda yake az-zahra mai haske, shine daren yau kenan. Yau da dare kenan ko? Yawwa, wal yawmul azhari, da kuma rana mafi haske ita ce gobe kenan, juma'a.
وإنهما يؤديان عنكم.
Domin ana ba da ita an gumgare ku.
وإن الأرض.
Eh, shi malamin nan na Farawi a cikin Fawakih Dawani ya ce ai tun daga zawalar azhar ɗin yau to wannan daren yake farawa. Eh, duk ran Alhamis lokacin zawal azhar ɗinta to dare ya shiga. Saboda kaza abin da za a yi a wannan lokacin wanda za a yi cikin dare za a yi yin sa wannan lokacin.
وإن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء، وما من مسلم يصلي علي إلا حملها ملك
Amin. Kuma hakika ita ƙasa ba ta cin jukkunan nan na annabawa. Babu wani musulmi wanda zai salati gare ni face mala'ika ya ɗauki wannan salati har sai ya kawo min ita, ya gaya min shi cewa da ne, har ma yakan ce haƙiƙa ne yana cewa kaza, yana cewa kaza.
حتى يؤديها إلي ويسميه، حتى إنه لا يقول إن فلانا يقول كذا وكذا.
To wannan shine al'adar magabata, sai su aika da sako a cikin Allah, ai mana gaisuwa wajen manzon Allah, eh, ai mana gaisuwa wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai mana addu'a.
فصل.
To haka ake yi. Eh, sabanin wasu da suke cewa ba a yi, amma dai magabata suna yi. Domin shi Umar dan Abdul Aziz, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai wanda ake masa laƙabi da Khamisul Khulafa, za mu karanta nan gaba. Shi da kansa ma wato dan aike yake samu idan ayyuka na mulki sun mai yawa, sai samu dan aike ya bashi guzuri da komai wanda zai kashe Madina, ya ce in ka je fasatara kabar Rasulullahi, zaka kabarin manzo Allah, sai ka isar da gaisuwa ta gare shi. Shi kawai abin da ya kai shi kenan, ba wani abu ba wai ya baka guzuri ka je ka yi umara, a'a, tafi wajen Annabi Muhammad ka yi mun gaisuwa. Eh, wai shi da aka tambaye wani wai wannan al'ada Hausa ce, muka ce to mun gode Allah. Eh, indai al'ada Hausa ce ai mun gode Allah. Amin.
آمين. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana a cikin sabanin malamai, shin ai salati a sawanin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wato sauran annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
الاختلاف في الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء عليهم السلام. قال القاضي وفقه الله: عامة أهل العلم متفقون على جواز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Alƙadi wa Allah ya gamnata gare shi ya faɗa gaba ɗayan ma'abota ilimi sun haɗu a cewa a yi salati ga wani annabi sallallahu alaihi wasallama.
وروي عن ابن عباس أنه لا تجوز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga Abdullahi bin Abbasin cewa baya halatta a yi salati a wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وروي عنه لا تنبغي الصلاة على أحد
An rawaito daga Abdullahi bin Abbasin ya ce bai kamata a yi salati ga wani ba sai da annabawan Allah.
إلا النبي. وقال سفيان: يكره أن يصلى إلا على نبي.
Sufyan Sauriyu ya faɗa an karanta a yi salati sai ga annabin Allah.
ووجدت بكتب بعض شيوخي
Imam Alƙali ya ce na samu da wato haddin shashin shehunai na cewa matafi Imamu na Maliku
مذهب مالك أنه لا يجوز أن يصلى على أحد من الأنبياء سوى محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا غير معروف في مذهبه.
cewa bai halatta yi salati a bisa ɗaya daga cikin annabawa ba in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Imam Alƙali ce amma kaga wannan ba abu ne sananne a cikin mazhabar Maliku ba.
وقد قال مالك في المدونة
Bayan ku annabi Imamu na Maliku ya faɗa cikin Mudawwana Mabsuda, ya faɗa ga Yahaya dan Ishaqa Tujibiyu,
ليحيى بن إسحاق: وأكره الصلاة على غير الأنبياء
ya ce makaruhi ne yin salati a bisa wani annabawa.
وما ينبغي لنا أن نتعدى ما أمرنا به.
Ya ce bai kamata gare mu mu ƙetare abin da aka umarce mu da shi ba.
قال يا ابن يحيى: لست آخذ بقوله،
To Yahaya bin Yayan Laisiyu sai ya ce a nan wajen ni ba zan yi riko da faɗin Imam Maliku ba,
ولا بأس بالصلاة على الأنبياء كلهم
amma babu laifi a yi salati ga annabawa gaba ɗayansu da kuma wasu annabawan.
وعلى غيرهم. واحتج بحديث ابن عمر
Yahaya bin Yayan Laisi ya kafa wajen hadisin nan na Abdullahi dan Umara da abin da ya zo a cikin hadisin nan na koyarwar Koyar da salati da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafi a cikin wannan hadisin ya ce Allah ka salati wa ala azwaji da wace kuma manzon Allah.
وبما جاء في حديث تعليم النبي صلى الله عليه وفيه وعلى أزواجه وعلى
Yace ka salati ga alayen manzon Allah. Wannan kuma wayannan ba annaba ba ne ba.
وقد وجدت معلقا
Imam Alƙali ya ce hakika na samu wanda yake a rataye daga Abi Imran al-Fasi. Ma'ana ban sami sanadin sa, amma an ce Abu Imran shi ya faɗa.
وروى عن ابن عباس رضي الله عنه
Wanda ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su,
قراءة الصلاة على غير النبي
cewa yin salati makaruhi ne a bisa wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال وبه نقول.
Yace mu ma da shi muke faɗa.
لم يكن يستعمل فيما مضى.
Wannan abu bai kasance ana aiwatar da shi a baya ba.
وقد روى عبد الرحمن
Abdurrazzaq Sanani ya rawaito daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa ya ce
قال رسول الله صلى الله
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
صلوا على أنبياء الله
ku yi salati ga annabawan Allah da manzannin Allah, domin dai Allah madaukakin sarki ya aiko su irin yadda ya aiko ni.
إن الله بعث
Suka ce kaga isnadai daga Abdullahi bin Abbasin tausa wato raunana ne.
والأسانيد والصلاة في اللسان العربي
Shi ku salati a harshen Larabci da ma'anan nan na jinƙai da addu'a yake.
معنى الترحم وذلك على
Wannan nan ka kuwa amsa wawaitawa ne,
لا يمنع منه حديث صحيح
har sai an samu wani hadisi ingantacce wanda zai hana haka, ko wani jima'i.
وقد قال الله تعالى الذي يصلي عليكم وملائكته
Hakika Allah ta'ala ya faɗa ya ce: huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu, wa zuwa ƙarshen aya. Kuma Ubangiji ya faɗa ya ce:
من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم آية.
Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, har zuwa ƙarshen aya. Ubangiji ya faɗa:
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma.
قال النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: Ya Ubangiji, kai salati a sa'ala yan Abi Aufa.
اللهم كان إذا أتاه قوم بصدقتهم
Annabi ya kasance idan mutane sun zo masa da sadakar su sai ya ce: ya Ubangiji, kai salati a sa'ala yan wane.
اللهم صل في حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na salati:
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته.
Ya Ubangiji, kai salati ga annabi Muhammad da alayen da matekunsa da kuma zuriya ta sa.
في آخر
Ya zo a cikin wani hadisin: kai salati a sa'alayen annabi Muhammadu.
قيل أتباعه.
Aka ce me alu Muhammadin ne? Sai ce wasu malaman sun ce a ci ba mabiyin manzon Allah.
قيل أمته.
Wasu suka ce a al'umma sa ake, wato alayen gidansa. Wasu suka ce a al'umma sa ake nufi.
قيل آل بيته.
Wasu suka ce alin gidansa kenan ko?
وقيل الأتباع.
Wasu suka ce a mabiya ne da jama'a da kuma dangi nasa.
وقيل
Wasu malaman suka ce alur rajuli, in an ce alur rajuli to ƴaƴansa ake nufi wanda ya haifa.
قيل قوم.
Wasu suka ce a danginsa ake nufi.
وقيل
Wasu suka ce a ahalinsa wannan da aka haramta musu cin sadaka.
وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya ta Anas dan Maliku, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce wane ne alayen manzon Allah?
إلى النبي محمد قال كل
Sai ce duk mai tsoron Allah ma ahalin gidan Annabi ne.
ويجب على مذهب الحسن
Ya zai zo a samu tafiyar nan ta Hasan al-Basriyu.
أن المراد بآل محمد محمد
Ya ce abin da ake nufi da ali Muhammadin to annabi Muhammadin kansa ake nufi.
فإنه كان
Domin dai shi Annabi ya kasance yana faɗa a cikin sallarsa, a cikin salatinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa:
اللهم اجعل صلواتك
Allah ka sanya salatinka da albarkokinka afsa alayen annabi Muhammadu, yana nufin afsa annabi Muhammadu.
على لأنه
Domin dai Annabi ya kasance ba zai hobantar da abin da yake wajibi ba izo da nafila, domin dai wajibin
أن الفرض الذي أمر الله تعالى به
wannan da Allah ta'ala ya umarni da shi shine salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kansa.
هو الصلاة هذا مثل
To wannan kaga misalin faɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama: hakika an bashi wato murya mai daɗi daga cikin muryoyin nan na Annabi Dawuda, yana nufin daga muryoyin nan na Annabi Dawuda, ba wai alayensa ba.
لقد أوتي من مزامير يريد من مزامير
Ya zo a cikin hadisin Abi Umair Sa'idiyu a cikin salati: ya Ubangiji, kai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da matekunsa da zurriya ta sa.
صل على
Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umara
أنه كان يصلي على النبي
cewa shi ya kasance yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru.
ذكره مالك.
Imamu na Maliku.
Ku ne ya ambaci wannan a cikin Muwadda daga ruwayan nan ta Yahaya bin Yahya al-Andalusiyu, zance mafi inganci daga ruwayan waninsa ne.
ويدعو لأبي بكر وعمر.
Wato daga ruwayan waninsa abin da ya ce sai ce wa yad'u li Abi Bakar. Eh, bai ba wai yusalli annabi sallallahu alaihi wa ala Abi Bakar wa Umar ba, a wa yad'u li Abi Bakar wa Umar.
وروى ابن وهب
Ibn Wahab ya rawaito daga Anas dan Maliku
كنا ندعو لأصحابنا
ya ce mun kasance muna yin addu'a ga abokanmu idan ba sa nan, sai mu ce, ya Ubangiji, ka sanya afsawa ne wato salatin mutane kubutattu wayannan da suke tsayuwar dare suke yin azumi da rana.
الذين قال القاضي والذي ذهب إليه المحقق
Alƙadi ya faɗa ya ce abin da malamai haƙiƙai suka tafi a kansa, ni ma kaina na karkata zuwa gare shi, shine abin da Imamu na Maliku ya faɗa da Sufyanu Sauri, Allah ya jin kai gare su.
وأميل ما قاله وروي عن ابن
Kuma aka rawaito daga Abdullahi bin Abbasin, kuma wani ɗaya ba ɗaya ba daga cikin faƙihai da malaman tauhidi ya zaɓe shi.
اختاره غير والمكلمين أنه لا يصلي على غير الأنبياء
Na'am. Cewa ba a yin salati a sawarin annabawa yayin ambatonsu, bar dai wani abu ne wanda annaba suka keɓanto da shi saboda jin nauyi lahun gare su da kuma buwayantawa,
بل هو شيء يقتص توقيرا ما يقص الله تعالى عند ذكره
irin yadda ake keɓanta Allah ta'ala yayin ambatansa da tsarkakewa da takadisi, girmamawa da girmamawa.
ولا يشاركه فيه غيره.
Eh, ba za ba wani mai tarayya da annabi ba a cikin haka.
كذلك يجب تخصيص النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء بالصلاة.
Eh. To haka nan ya zama wajibi a keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba da yin salati da kuma gaisuwa gare su.
ولا يشارك فيه سواه.
Ba za a tara wani a cikin su ba, wato suwahun in ba su ba, irin yadda Allah ta'ala ya umarni da shi da waɗannan nasa, sallu alaihi wa sallimu taslima.
ما أمر صلوا عليه ويذكر من سواه.
Amma wanda ba su ba daga cikin jagorori da wasunsu sai a ambace su da yin gafara, ce Allah ya musu gafara, ko kuma ce Allah ya yarda su, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa.
والرضا. كما يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani.
قال الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم.
Ubangiji ya faɗa. Wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum.
وأيضا هو أمر لم يكن معروفا في الصدر
Wani dalilin kuma aiwa wani salati, to wani abu ne wanda a zamanin farko ba a san shi ba, irin yadda Abu Imran al-Fasi ya faɗa.
ما قال إنما أحدثه الرافضة
Kada dai Rafidawa, wato baƙaƙen yan shi'a kenan, su suka fara da shi, da kuma yan shi'a din a cikin shashin jagororinsu suka yi tarayya da su wajen ambatansu da salati, sai suka kwatanta su da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannananka.
والمتشيعة شاركوهم عند أيضا فإن تشبع بآل البدع
Wa aidan, wani dalilin, domin kamanceceniya da yan bid'a abu ne wanda yake hanan ne gare shi, saboda haka saba musu ya zama wajibi a cikin abin da suka lazance shi daga wannananka.
يجب ذكر الصلاة على الآل
Amma kaga ambatan salati ga alaye da mateku na annabi sallallahu alaihi wasallama tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan da hukuncin taba'iyya ne, wannan ba laifi.
مع النبي بحكم
Bayan ka ce Allah ka salati ga annabi Muhammadu, sai ka ce da alayensa da zurriyarsa da ƴaƴansa, to wannan kaga ba komai. Amma dai su kadai a ware wani a ce a masa salati, wannan shine ba yadda ba.
والإضافة
Da rabawa zuwa gare shi, ba wai a bisa keɓancewa ba. Ƙalu, suka ce,
وصلاة النبي صلى الله عليه وسلم على من صلى عليه
kaga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya salati gare shi magudanarta magudanar addu'a ne da kuma sakamako.
ليس فيها معنى
Babu ma'anar girmamawa cikin ta ko jin nauyi na ta. Suka haɗu suka ce,
وقد قال الله
Allah ta'ala ya faɗa,
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
La tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadukum ba'dha.
وكذلك يكون الدعاء له
To haka nan ya zama wato wajibi ne addu'an nan ta zama da gare shi, ta zama ta saba ga addu'an nan ta mutane shashi ga shashi.
وهذا
Wannan zabi ne na al-Imam Abu Muzaffar Isfara'iniyu daga cikin shehunanmu na aqida.
إمام أبي وبه قال
Da wannan ne Ibn Abdul Barri ya faɗa.
فصل حكم زيارة قبره
Fasali kenan da ka rabe mana a cikin hukuncin ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, Allah ya kai mu a lokacin manzon Allah. Eh, duk wanda bai taba zuwa ba Allah ya kai shi, wanda ma ya je Allah ya maimaita masa. Eh, Allah kuma ya hada mu a can.
Wa ma zalika Allah bi azizin.
وفضيلة من
Da falalar wanda ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda ya gaisuwa ga annabi.
كيف
Sannan ya ake yin gaisuwa ga annabin, ya ake yin addu'a lahu gare shi.
زيارة قبره صلى الله عليه وسلم.
Wato ita ziyarar manzon Allah sallama, Imam Alkali ke faɗa, zai faɗi hukuncinta. Eh, da wasu ya kore ta ba a yi ko wani abu makamancin haka, wannan babban babban kuskure ne. Ziyarar kabarin manzon Allah abu ne tabbatacce, a hadisi sun tabbatar da shi. To ya ce wa ziyaratu kabari sallama sunnatun, ya ce ziyarar kabarin manzon Allah sunna ne min sunanil mursalin, daga musulmina, daga sunnonin musulmai. Ma'ana dukkan musulmai sun yi ijma'i akai.
عليها.
A shi kaga wanda ya ce bai yadda ba, to sai a bincika, wata kila musuluncin nan nasa bai cika ba. Yawwa, amma musulmi na ƙwarai ijma'i ya haɗu akai cewa sunna ne a ziyarci kabarin manzon Allah.
وفضيلة
Sannan wato falala ce wata ke abu kwaɗaitar wafiya cikin ta.
حدثنا القاضي أبو علي.
Alƙazi Abu Aliyu ya mana hadisi.
قال حدثنا
Ya ce Abul Fadl dan Hairuna ya zantan mana.
قال حدثنا الحسن بن
Ya ce Hasanu dan Jafaru ya zantan mana.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abul Hasan ya mana hadisi, wanda shine Aliyu dan Umara Addar Qudniyu.
قال
Shi kuma ya ce Alqazi Al-Muhamili ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Muhammad dan Abdurrazzaq ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Musa dan Hilalu ya zantan mana.
عبيد بن عمر.
Shi kuma daga Ubaidullahi dan Umara. Shi kuma daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umara, Allah ya kare da gare su, cewa shi ya faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Ya ce duk wanda ya ziyarci kabarina, ceto na ya wajaba gare shi.
زار قبري. وجب له شفاعة.
To yanzu ko ba komai kuma sai ka zo kana gaba kuma da ziyarar manzon Allah. Eh, saboda haka ziyarar kabarin manzon Allah abu ne wanda yake tabbatacce, kuma idan an ji akwai falala da ake samu wadda ba ta da iyaka. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وعن أنس بن
An kamo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
زارني في المدينة.
wanda ya ziyarce ni a cikin Madina ina mai neman lada, to zai kasance a cikin makotaka ta, ni kuma zan zamanto mai ceto gare shi ran alkiyama.
كان في جواري. كنت له شفيعا. في حديث
Ya zo a cikin wani hadisin daban,
زارني بعد موتي.
annabi ya ce wanda ya ziyarce ni bayan ƙaurata, kai ka ce ya ziyarce ni a cikin rayuwata ne.
كأنما زارني. وكره ما
Imamu na Maliku ya karanta,
أن يقال زرنا قبر النبي.
Ya ce makaruhi ne ka ce mun ziyarci kabarin manzon Allah, saboda in ka faɗa haka ai ka daidaita kabarin manzon Allah da kabarin kowa kenan. Yadda zaka ce na je ziyarar kabarin wani, ka ce kuma na je ziyarar kabarin manzon Allah, a'a, sha za ka yi kawai mun ziyarci annabi Muhammad kur. Na.
وقد اختلف في
To malamai sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar faɗin Imamu na Maliku wannan kalma.
قيل
Wasu suka ce a sunan ne ba a so a faɗa.
ما ورد من قول
Saboda abin da ya zo daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya la'anci masu zuwaratul qubur, masu ziyara kabarruka.
لعن الله
Eh, wato zuwara masu yawan ziyara, eh, su ake magana, mata masu yawan ziyara kabarruka su aka la'anta. Eh, amma akwai hadisin ma da ya zo lafazin za'iratul qubur, wannan shi ma hadisin bai inganta ba. Eh, amma zuwarat to shine wanda yake inganta, masu yawa, yau sun je, gobe sun je, jibi sun je, to shi aka la'anta.
وهذا يرده.
To kaga wannan yana raddin sa, shine faɗin sa da yake cewa da an hana ku ziyarar kabarruka, to yanzu ku ziyarce ta.
نهيتم عن
Wannan hadisi kuma Muslim ne rawaito shi, hadisi ne ingantacce.
قوله.
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda ya ziyarci kabari na, To ai kaga a nan annabi ya wawaye sunan ziyara din.
من زار قبري. أطلق اسم. وقيل أن ذلك
Wakila aka ce don wannan ka, saboda abin da aka ce wai shi wanda yake mai ziyarta ya fi wanda aka ziyarta.
وهذا أيضا
Imam Alƙali ce wannan ma ila yau ba komai ba ne,
إذ ليس كل زائر
domin ba dukkan mai ziyara ba ne yake da wannan sifa.
وليس هذا
Wannan bai zama to mai gamewa ba.
ورد في حديث أهل الجنة زيارتهم لربهم.
Eh, ai kaga ya zo a cikin hadisin ayan aljanna cewa za su kai ziyara ga Ubangiji. To kuma an ce azzairu afdal min mazuri, kaga ba zai karɓo ka dan wajen.
ولم يمنع هذا اللفظ
Ba a hana wannan lafazi ba a cikin haƙƙin Allah ta'ala.
قال أبو عمران.
Abu Imrana, Allah ya jin kai gare shi, ya faɗa
إنما كره مالك
kada dai Maliku ya karanta kara ce dawafu ziyarati, Ko kuma a ce zurna, mun ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن يقال نعم وزرنا. لاستعمال الناس ذلك.
Saboda yadda mutane suke aiwatar da haka shashin suka shashi.
نعم. وكره تسوية النبي صلى الله عليه وسلم مع الناس بهذا اللفظ.
To shikenan sai ikarhanta a daidaita manzon Allah da sauran mutane da wannan lafazi.
نعم. وأحب أن يخص
Sai ya so a keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi an yi ƙara a ce kawai mun je mun gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سلمنا على النبي صلى أيضا إن الزيارة مباحة
Wani dalilin kuma ita ziyara ai halacce tsakanin mutane.
وواجب شد المئي إلى قبره.
E, a niƙi gari zuwa kabarin manzon Allah wannan wajibi ne.
نعم.
Eh.
يريد بالوجوب
Amma abin da yake nufi da wajibci a nan wajabci na mandubi, ma'ana an so da kwadaitarwa da ƙarfafa, ba wajabci na farilla ba.
لا وجوب فرض ولا أولى عندي.
Eh, kaga a nan wajen alƙali yana magana ne akan wato duk da a wannan zamanin ma ba a fara maganar la tushaddu rihalu ba, ba a fara wannan magana ba. A yaɗa ta cewa wai kakka je ziyarar manzo Allah saboda Allah ya ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. To ba a fara wannan magana ba, domin shi jagoran wannan magana bai bayyana ba a duniya. Eh, har alƙali ya kaura, domin shi kaga 600 da wajen 60 da baka aka haife shi, shi kuwa alƙali iyar 544 yarsu. Saboda tsakaninsu ma da ƙauran alƙali da haihuwarsa sama da shekara 100 ne. Saboda kaga ba a fara maganar cewa ka aji ziyarar kabarin manzon Allah ba. To yana faɗa cewa shaddur rihalu zuwa kabarin manzon Allah wajibi ne. Sai ce wajibcin ma'ana wajibci ne mai ƙarfi, ma'ana sunna ce mai ƙarfi, ba wai wajibi ne in baka yi ba za a yi maka zanabi. Amma ai kai asara ko ka samu dama baka je kabarin manzon Allah ba, kai asara. Ai ya ishe mu abin da annabi ke gaya wa wato a shi sai da Bilalu. Bilalu tunda aka yi bayan manzon Allah sallama yayi kaura, sai Bilal ya ce da sayyidina Abubakar, domin Abubakar shine jagoransa, shi ya yanta shi, kaga shine maulal a'la nasa. Sai ce sayyidina Abubakar, ina son kai min izini zan koma garinmu, zan tafi Sham, ba zan iya zama ne kiran sallah in gaba annabi ne zai sallah a gabana ba, ba zan iya ba. Sai ce ka yi haƙuri ka zauna. Ya ce a'a, ka yi min haƙuri, alfarmar da na nema kenan. In kuma ka ce ba za ka yi ba to ba da zan yi, kai ne ubangidana. Sai ce je ka, na ƙyale ka. Tun da wannan lokacin Bilal ya tafi garin su bai dawo ba, sai da aka yi wata 6. Bayan an yi wata 6 sai yi mafarki da manzon Allah. Sai annabi ke cewa da shi ma hadhihi aljafwatu ya Bilal, wace irin wauta, wato wace irin nisa kai mun, ga ni ga ka, amma baka iya zuwa kabari na ka ziyarce ni ba. Bilal ya tashi washe gari kawai sai shirya ya hau siddi ya haɗa kaya sai ya taho kabarin manzo Allah. Ai a lokacin masallacin manzo Allah bai zo ɗakin na Aisha ba. Inda za mu gane cewa da suke cewa wai inda ake nika gari aje sai dai aje masallaci, to ai Bilal ba masallaci je ba, gurin ɗakin na Aisha ya zo wajen manzon Allah. Yana zuwa ko ya zo ya samu kabarin manzon Allah ya rungume shi yana ta kuka saboda wannan mafarki da yi. Sai sayyidina Hassan da sayyidina Hussein suka zo suka ce a yau Bilal ne muke ganin sa? A Bilal sai kana kiran sallah da kasabi na zamanin manzon Allah. Eh, Bilal lokacin kuma ba lokacin sallah ba ne ba, amma haka Bilal ya kwantsa kiran sallah Allah. Ai ana fara jin kiran sallan nan sai tuna wa al'umma annabi Muhammadu, saboda a wannan lokacin an samu wata 6, kuma wata shidan wancan lokacin ba irin wata shidan yanzu bace. Saboda haka an daɗe ba a ji muryar nan ba, yau kuma aka ji. Da kuma da an ji muryar an san ana kare muryar sai kuma a ji karatun manzon Allah. To saboda haka yau sai aka ji muryar Bilal. Ai malam cewa sa Allahu akbar Allahu akbar, sai ga mutane ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah, sai ga mutane suna tabbullowa min kulli hadamin yansuluna. Ina cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ga matan aure duk suna fitowa, duk inda ka juya kuka ake yi saboda an tuna musu annabi Muhammadu. To saboda haka wato ziyarar kabarin manzo Allah wato abu ne tabbatacce, gurin sa ake zuwa, ba wai masallaci ba. A sam sam. Ai kaga su da suke ta cewa ba za a je ba, ai Allah ya sa wani jagora daga cikin su kafin ya rasu ai yayi magana, ya ce ba yadda zaka hana mutum ka kore masa annabi Muhammadu, mutum ya tafi ziyarar manzon Allah ka dinga cewa a masallaci ne fa, ya ce a ba zai yi ba. Eh, Dr. Ahmad Bamba Allah ya masa rahama, ai yayi magana, ya ce ya kamata mutane su wannan abun dole zai bayu a ce kin annabi mutum ke. Eh, lalle ne mutum ya dawo ya san cewa ziyarar kabarin manzon Allah wajen annabi Muhammad aka ce. Bayan zaka raba zuciyar dan adam masoyi da annabi Muhammadu. Kuma fa wannan jawabi daban bai Irinsa Zahabi yayi a zamanin Ibn Taymiyyah, domin zamanin Ibn Taymiyyah da yake hanawa a wannan lokacin, yadda muke gani ko da baka je ba kana kallo a talabijin irin yadda ma suke tururuwa ake wato shiga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ziyara Annabi. To da kansa Zahabi yana raddi ga Ibn Taymiyyah, sai ce ba shakka fitowar da jama'a suke yi da shiga ba kakkautawa ziyarar manzo Allah, wannan ya tabbatar da nagartar wato zukatan al'umma, ba yadda za a raba su da manzon Allah. Sai ke cewa a'udhu billahi min ra'ayil khawarij, muna neman tsarin Allah daga ra'ayin hawarijanci. Ashe hana ziyarar manzon Allah hawarijanci ne, in ji Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala. Allah ya sa mu dace. Amin. Amin. Amin.
Wal aula indi.
To abin da yafi indi a gurin mu cewa hana shi da kuma ƙarancin nan ina Imam Maliku gare shi saboda an raba shi zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
anna man'ahu idafati Wa annahu law
Imam Alƙali ya ce da mutum cewa yayi zurtun nabiyya, mun ziyarci manzon Allah ko na ziyarci manzon Allah, Imamu na Maliku ba zai karanta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji, kar ka sanya kabari na ya zamanto wasanan, ya zamanto kamar gunkin da yu'badu za a bauta ba a di bayana.
lam Ishtadda ghadabullahi
Nufin azaba Allah ya tsananta a samu mutanen da suka riki kabarburan annabawansu ya zamanto nan ne gurin sallarsu.
Fama idafata hadha al-lafz ila al-qabr.
To sai Allah ya kiyaye raba wannan lafazi zuwa kabarin da kuma kamanceceniya da aikin wa'ancan mutanen na baya, dan a yanke tsanantuwa da kuma toshe ƙofa.
wa tashabbuh
Wallahu alam, Allah ne masani.
Qala Ishaq bin
Ishaqu dan Ibrahim alfaqihu ya fada
mimma lam yazal min sha'ani
ya ce yana daga cikin abin da bai gushe ba daga sha'anin wanda ya je aikin haji To sai ya to Madina, kuma har yanzu haka ake, kuma har tashin alƙiyama haka za a yi.
al-murur bil Madina.
Eh, duk kuɗin da zaka biya na aikin haji, to akwai na ziyarar manzon Allah a ciki. Duk kuɗin da zaka biya na umara, akwai na ziyarar manzon Allah a ciki. Kaga duk tsiyan masu tsayar masu abin nan ba su iya cewa a rabe ba. A rabe a ce kawai wanda ya zo maka ya zo iya maka ya zo, daga nan mutum ya so ya biya kuɗinsa ita Madina. A dole sai ka haɗa baki ɗaya duk ka biya. Har yanzu kuma haka yake, kuma har tashin alƙiyama. To malam yake cewa gashi alƙali ya ba mu labari sama da shekara 900 yana ba da labarin irin wannan abin da yake faruwa yanzu. Ya ce yana daga abin da bai shuɗe bai gushe ba daga sha'anin wanda ya je aikin haji ito Madina. Wal qasdu ila salati fi masjid Rasulillahi, sannan kuma i nufi, kaga sai raba mana magana, ya nufi zuwa yi sallah a masallacin manzon Allah, wa tabarruki bi ru'yati rawdatihi, ya nemi albarka da ganin raulan manzon Allah, wa minbarihi, da minbarin manzon Allah, wa qabrihi, da kabarin manzon Allah, da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da inda annabi ya taba da hannunsa, da inda annabi ya taka da digadigansa.
wa mawadin qadam
Shi sa Maulana Shehu Tijani yan mota, an ce irin yadda Imam Maliku yayi haka yake takawa da kafafuwansa ko ina, saboda me? Yace so yake dace ko ya taka gurin da Annabi Muhammad ya taka.
Na'am.
Wal amud allazi kana da wannan al'amudi wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jingina zuwa gare shi, kuma malaika Jibril yake sauka da wahayi cikin sa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wanda wato ya tamirin gurin ya cika shi da girmamawa, da wanda ya nufe shi daga cikin sabon manzon Allah da jagororin musulmai, da yin izina da wannan nanka kulli baki ɗaya.
Wal amud alladhi yanzilu Jibril wa biman amara Qala ibn Abi Fudayk.
Ibn Abi Fudaykin ya faɗa wannan, ga wata fa'ida nan mai girma, wato wannan fa'ida muhimmiya ce kuma mujarraba ce. Duk mutumin da Allah ya kai shi ya yi ta, to wallahi zai sha abin mamaki. Eh, ba shakka wanda ya je yi ta zai sha abin mamaki. Alhamdulillah mun yi ta kuma mun gani, kuma jama'a da yawa sun yi sun gani. Eh, in ka yi ta Allah zai biya buƙatar ka a take. Eh, to.
Sami'tu ba'da man
Yace na ji shashin wanda na riska yana cewa labari ya isan mana cewa wanda duk ya tsaya a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta ita wannan aya,
balagana fa inda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna
inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sannan sai ya faɗa ya ce sallallahu alaika ya Muhammadu, ya faɗa haka.
sallallahu Man yaqulu
Ya ce wanda ya faɗi wannan magana sau 70, to Allah ta'ala mala'ika zai kira shi sai ce kai ma Allah isalati gare ka ya kai wani, walam tasqud lahu hajatu, duk bukatarsa Allah zai biya ta take.
nada sallallahu alaihi Wa an Yazid bin Abi Sa'id
Eh. Idan mutum ya samu kansa a irin wannan, Kamar yadda aka faɗa cewa kada mutum ya yi jayayya idan ka je ka tsaya a gurin, don abin da ake buƙata su ake ka juya ka kalli kabarin manzon Allah a lokacin da zaka yi wannan sallallahu alaihi bayan ka ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sallallahu alaika ya Muhammadu ko sallallahu alaika ya rasulullahi sau 70. To ana son mutum ya kalli wato inda shabaki yake. To amma saboda yanayin za a kore ka ko za a yi maganganu, to sai ka fito waje. In ka fito waje akwai taga tana nan, idan ka samu daidai tagar sai ka tsaya nan ma an kore ka koma can baya har ila yau kana dai hango tagar sai ka karanta abin ka za ka karanta. Allah ka samu dace. Amin. Amin. An yazida? An yazida bin Abi Sa'id al-Hamari. Wa an yazida bin Abi
وأن يزيد بن أبي سعيد.
An gabo daga Yazid dan Abi Sa'id al-Mahariyu ya ce na zo zan Sayyidina Umar dan Abdul Aziz.
فلما ودعته.
Yayin da na bar Umar dan Abdul Aziz ne sallama, kala sai ya ce
لي إليك حاجة.
Ina da wata buƙata muhimmiya a gurinka, inji sarkin musulmai ba yake gaya wa wannan bawan Allah Yazid dan Abi Sa'id al-Mahari.
نعم.
Sai yake cewa da shi
إذا أتيت المدينة
ya ce idan ka je wato Madinar Annabi
سترى قبر النبي صلى الله
zaka sami kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأقره من السلام.
To ka karantar da ka gaya masa gaisuwa ta, ka gaishe min da Annabi Muhammadu. Eh, in ka je zaka ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mun gaisuwa. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Ai shi ne wannan sa ko ya ce
كان يبرد إليه البريد من الشام.
To ai abin da shi Umar dan Abdulaziz yake yi daga Sham sai ya sami bari, wato sai ya sami dan aike ibiya masa guzuri ya bashi komai, ce to kawai abin da nake so in ka je, masha Allah, masha Allah, Allah kana lafiya. Eh, sai ce in ka je kai mun gaisuwa kawai, ziyara ce ta musamman, ka je ka gaishe min da Annabi Muhammadu. Eh, masha Allah.
وقال بعضهم رأيت أنس
Shashin su suka faɗa ya ce na ga Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya daga hannayensa
أتى قبر فوقف فرفع يديه حتى ظننت أنه افتتح الصلاة.
Sai da na yi zaton ya buɗe sallah saboda dadewa da kushu'in da ya samu a wannan gurin.
فسلم على
Sai na ga yayi gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai na ga ya juya.
وقال مالك
Imam na Maliku ya faɗa a cikin ruwaya nan ta dan Wahabu
إذا سلم على النبي صلى الله
idan yayi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, yana tsayawa fuskar nan tasa tana kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai alƙibla ba, sai ya fuskanto ya gaisuwa ga Annabi.
لا يمس القبر بيده.
Ba zai shafi kabarin da hannunsa ba saboda girmamawa.
قال في
Ya bala a cikin Mabsuda
لا أرى أن يكف
ya ce ni ba na ganin a tsaya a wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya addu'a, kada dai ya gaisuwa wa yanzu ya shuɗe saboda mutane kada ya zama ya takura wasu.
لكن قال ابن أبي
Ibn Abi Mulaikata ya faɗa wanda duk ya so ya tsaya ya fuskanci fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama
يجعل القنديل الذي في القبلة
ya sanya wannan taga take alƙibla a wajen kabari isa ta daidai kansa, to in yi haka ya kalli fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على رأسه قال نافع
Nafi'u ya faɗa ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin sallama akan kabarin manzon Allah.
رأيته 100 مرة.
Nafi'u ya ce wallahi na ga Abdullahi dan Umar sau 100. Eh, wa aksara kai fiye ma da 100. Ya ji yana zuwa gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce
السلام على النبي صلى الله عليه وسلم.
Amincin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
السلام على أبي بكر.
Aminci tabbata ga Sayyidina Abubakar. Amincin Allah ya tabbata a sabawana. Sannan sai ya juya.
وروي ابن
An ga Abdullahi dan Umara yana mai sanya hannunsa mai albarka a inda manzo Allah, inda Annabi su suke zama akan mumbari, sai ya sa hannunsa a gurin sannan ya sa hannun nasa a fuskarsa yana mai shafa addu'a.
ثم ودعها وعن ابن قسيط.
An gaba daga Ibn Qusay din da Utubi.
كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا خلا المسجد
Yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan masallaci yau kunta ba kowa
جسور معنة
sai su zo su sami wato shi wannan al'amudi na mambarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga shafarsa.
التي تلي القبر
Wannan da yake bin wato kabarin manzo Allah bi mayamin da hannun daman su, wato wannan dan kulli da yake jiki su dinga shafa da hannun dama.
ثم
Sannan su kalli alƙibla su yi addu'a. Ya zo a cikin Muwadda daga ruwayan nan ta Yahya bin Yayin Laisiyu cewa shi ya kasance yana tsayawa a kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi gaisuwa ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Amma a wajen ɗan Kasim kuwa da kuma wato Kana biyu ruwayan nan tasu, sai ce waye da ya yi addu'a ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Imamu na Maliku ya faɗa a cikin ruwayan nan ta ɗan Wahabu, ya ce wato musulmi ya ce ya ƙul musallimu, shi mai sallaman nan zai ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya faɗa a cikin Mabsut, ya yi gaisuwa ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Alƙazi Abu Walid al-Baji Suleiman dan Halafin ya faɗa, amma ni a guri na cewa yayi addu'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da lafazin nan na salati. Amma idan zai ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, shi ma ya musu haka irin yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar na daga saɓani.
Na'am. Wa qala ibn Habib.
Malam dan Habibu ya faɗa, ya kula ya ce
Za da kala masjidar rasul.
Idan ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce bismillah.
Wa salamun ala rasul.
Sai ce kuma wa salamun ala rasulillahi.
Assalamu alaina min
Amincin Allah ya tabbata gare mu daga Ubangijinmu.
Sallallahu wa
Tsira da amincin Allah ya tabbata da mala'ikun sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, ka gafarta min zunubaina, ka buɗe min ƙofofin nan na rahamarka da kuma aljannarka, ka kiyaye ni daga shaidan abin jefewa. Sannan sai mutum ya nufi zuwa rauda. To ita wannan rauda ita tsakanin kabarin manzon Allah da mambarinsa. Sai mutum ya shiga ya nafila raka biyu tun gabanin ka tsaya a wajen kabari, ka gode wa Allah ta'ala fihi ma cikin su, sannan ka roki Allah cikar abin da ka fito zuwa gare shi da kuma neman taimako kan abin da ya kawo ka.
Wa in kana rak'ataka fi ghairi rawdati.
Ya ce amma idan ka yi wannan raka taka ba sai a cikin rauda ba, saboda kowa ya san yadda rauda take wajen shiga, yanzu ma sai ka yi bukin, to ba komai, a za a taka ko ina ka samu a masallacin kai ta isa. Amma dai a cikin rauda din ya fi, domin ta rauda aljanna ce. Gashi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma baina bai ciwo minbari, tsakanin ɗaki na da kuma minbari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Annabi ya ce minbari na kuma yana kan tudu daga tuddan nan na aljanna. To sannan sai ka je gaban kabarin manzon Allah mutawazi'an, kana mai kaskantar da kai, kana mai jin nauyin manzon Allah, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai yabo da abin da ya halarce ka, sannan kai gaisuwa ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ka kuma yi addu'a gare su. Yanzu don Allah, jiya mun karanta hadisin bai tarihin wayannan bayan Allah wanda suka taho gaban kabarin Annabi, suna zuwa suka fashe da kuka a hanya. Wani ma ya taho a kafa, aka ce ya ka taho a kafa gaban hawa? Ya ce a ka taɓa ganin bawa gudajje ya dawo wajen ubangidansa a haye? Ice da zai yi in dinga jan kundu kuki na da fuska zan dinga ja ba kafa ba. Da kuma mutumin da muka karanta jiya yake cewa wa izal madiyu bina balagna Muhammadan wa zuhuruhunna ala rijal haramu. Idan aka ce yau dabba ta kama gurin Annabi Muhammadu, to ita ma ta zama yantacciya. Yanzu nan za a sake ta ta shiga dawa, ta shiga inda ta ga dama, amma ba mai ƙara hawanta, saboda me? Ballagna na min khair man wadi asara. Yau ta isa da mu wajen jagora fiyayen halitta. Saboda haka ana samun nutsuwa, ana son duk inda tunani ya kai ya kai a wannan gurin, domin wannan gurin mahaɗin rihali ne. Amma sai ga mutanenmu da an je a ɗauko a yi selfie, a ɗauko waya, a ɗauko a ta ɗauke ɗauke, a yi ta wasu al'amura wanda kamar abin ma ya fita daga hushu'i. Babu shakka lallai ana buƙata a samu gyara a irin waɗannan gurare, a samu nutsuwa, a san abin da ya kai ka, abin da ka je yi. Wani guri ne wanda ba dan Allah ya yi ba da ba kai a ciki. Kaga mutane tili wanda suka yi shekaru a rayuwarsu ba samu zuwa ba. Wani ba shi da shi, wani kuma yana da shi amma Allah bai kira shi ba. To kai sai Allah ya kira ka, to bai kamata kai wasa a wannan gurin ba. Saboda haka lalle ne mu jajirce. Shi za ka ga ake ba mu labarin wayannan bayan Allah. Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa cewar bayan an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwana 3, sai da na Ali yana bakin kabarin manzon Allah, sai ga balaran kauye ya zo, yana zuwa sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka Wastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. Yace na zo da zanubai na masu yawa, ina neman gafara Allah, ka ne ka sa baki Allah ya min gafara. A take sai aka ji daga kabarin, ba ya tare da ya matsa ba, sai aka ji kawai da kabarin ana cewa an qad gufira laka, amma gafara. Eh, saboda jakadan Allah ne yake gaya masa cewa amma gafara. Saboda haka wannan ba zancen wata magana ba, gafara ta tabbata. Sannan ga Utubi, wannan kuma shi yanzu shi kuma Ibn Kasir ya kawo tafsirinsa da wasu malamai ya kawo tarihinsa cewa a zamanin Imam Shafi'i, domin shi Utubi malamin Shafi'i ne, a zamaninsa yana bakin kabarin manzo Allah ziyara, sai ga wani balarin koyi ya zo, yana zuwa cikin nutsuwa da khushu'i da tsoron Allah tare da shi, sai ke cewa ya Rasulullahi, Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, ya kawo ta har zuwa ƙarshe. Yace to na zo da zanubaina da yawa daga cikin garuruwanmu, na zo daga wuri mai nisa, saboda haka ina neman gafara Allah, ka sa baki Allah ya mun gafara. Sai rera baitocinsa, ya khairu man dufina bil qaya azmuhu fada min dibin alqa'u wal akamu nafsu fida'u li qabrin anta sakinu fihi al afafu wa fihi al jud wal karam. Wannan baiti biyu ne, amma baitocin suna da yawa. Bayan ya gama rera wayannan baitoci, Utubi sai bacci ya ɗauke shi. Wannan bawan Allah kuma ya sallama ya juya. Bacci ya ɗauke Utubi, sai manzala ya bayyana gare shi, sai ce ilhaqil arabiyya fa bashirhu bil maghfira, ka riski wancan balaran kan ka ga masa an masa gafara. To wannan fa shine abin da ake nema a wannan guri. To amma sai mu ga mutanen mu sun shiga wasu al'amura daban. To Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka ba mu nutsuwa. Wannan guri ne mai girma kuma Allah ya kai mu albarkacin annabi Muhammad.
Mutawadi'an mutawakkira.
Yana wato kana mai kaskantar da kai, kana mai jin nauyin annabi.
Wa tusalli alayhi.
Sai kai salati gare shi.
Wa tusni bima
Ka yi yabo da duk abin da ya zo ma. Duk assalamu alaika ya rasulullahi, assalamu alaika ya zaina man wafar kiyamati, assalamu, haka kai ta gaisuwa ga annabi irin yadda ake yin an tashi sallallahu alaika a wajen maulidi, to yi wa manzon Allah wannan gurin.
Wa tusallima ala.
Sannan ka yi gaisuwa ga sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, sannan ka yi addu'a gare su.
Wa aksir min as-salati.
Ka yawaita daga salati ga Ka yawaita yin wato salati a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi da dare da rana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wala tada an tatiya masjid.
Kar ka bar baka zo masallacin Quba ba, masallacin Quba shi ma ka zo ka ziyarce shi, dan manzo Allah yana zuwa kusan dukkan Asabar ya je ya ziyarce shi.
Wa qubur.
Sannan kar ka bar kabarrukan nan na shahidai, bakiya ba, a je a ziyarce ta.
Qala Malik.
Imamu na Maliku ya faɗa a cikin wato ita bakiya tana da wata miza.
kitab
Yau da yanzu ko ba komai ai mun san tafi shekara 1400 ana zuba mutane, kuma har yanzu ba ake. To hadisi ya zo cewar a duk shekara ana sa mala'ika ya kama gefe na bakiya da ɗaya gefen, sai a je a zazzage su a cikin aljanna, sai kuma a dawo guri sai zama ba komai fayau. To shi sa gashi sama da shekara nawa ana ta sa mutane, mutane kusan ta karewa, eh, kuma gurin ya ki cika. To bakiya tana da abubuwa da yawan gaske. Allah ya ba mu albarkacin wannan gurare, alhamdu shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wa yusallimu ala nabi sallallahu alaihi
Yayi gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya shiga, wa kharaja idan ya fito, yana nufin cikin Madina da abin da yake tsakanin haka.
Qala Muhammadu.
Muhammadu dan Sununin ya faɗa.
Wa idza kharaja.
Yace idan ya fita.
Ja'ala akhir ahdihi al-wuquf bil qabr.
Eh, wato Muhammadu bin Hassan Ash-Shaybani wanda ya rawaito muwadda daga Imam Malik, eh, dan mazhabar Abu Hanifa, ɗalibin Malik Abu Hanifa kai tsaye. Yace wa idza kharaja idan ya fito, ja'ala akhir ahadi al-wuquf bil qabr, sai zama zaka je irin yadda kake yin hajjin dawafin wada'i, to haka shi ma zaka je kai gaisuwa wada'i. Eh, ka je kai wa manzon Allah gaisuwa. Naga wata mata yar wato Indonesia, wato wannan baiwa Allah ta sa ni kuka ƙwarai. Eh, kawai ta zo ta gaisuwa, ta tsaya ta zira gurin nan ido, ta yi ta hawaye. Eh, sannan kawai ta juya ta tafi. Eh, ta yi sallama ne da gurin. To haka ake so. Ana son idan za ka fita daga Madina, to ka zo ka yi wada'i da manzon Allah, saboda ta yiwu shine ƙarshen zuwanka, ta yiwu in ka tafi rasuwa za ka yi, to ka yi sallama da shugaban halitta.
Wa kadhalika man kharaja.
To haka nan wanda ya fita musafiran yana matafi.
Wa rawa ibn Wahab.
Ibn Wahabin ya tafi ya rawaito daga Nana Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
An Fatima. Anna nabiyya Idza dakhalta al-masjid.
Yace idan ka shiga masallaci, kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, Sannan ka ce Allah kai gafara gare ni, ka gafarta min zunubaina, ka kuma buɗe min ƙofofin rahamarka.
Salli ala nabi. Qul وافتح لي إذا خرجت
Idan kuma ka fita, to nan ma kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce Allah kai gafara ka gafarta min zunubaina, ka buɗe min ƙofofin nan na falalaka.
اللهم اغفر لي أبواب
Ya zo a cikin wata ruwaya daban, to ya sallama makanin wato bigiran wato wannan da aka ce kai sallah cikin sa wato kai salati ɗin nan ma'anarsa kai gaisuwa.
يسلم نعم ويقول
Wa yaqul, sai ya ce idan zai fita, ya Ubangiji ina roƙonka daga falalarka.
إذا خرج اللهم
Ya zo a cikin wata ruwaya daban, ya Ubangiji ka kiyaye ni daga shaidan abin jefewa. An gaba daga Muhammad dan Sirina, mutane sun kasance suna cewa idan sun shiga masallacin Annabi,
كان الناس إذا دخلوا المسجد صلى الله وملائكته
Allah yi salati, mala'ikunsa masu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
السلام عليكم
Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi mai girma, da kuma rahama Allah da albarkokinsa.
بسم الله
Da sunan Allah muka shiga, da sunan Allah kuma za mu fita, kuma dogaran mu ya tabbata ga Allah.
على الله كانوا يقولون إذا خرجوا مثل ذلك.
Sun kasance suna faɗan misalin haka idan sun fito daga cikin masallacin Annabi.
عن فاطمة
An gaba ga na Fadima, Allah ya ƙara yadda gare ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga masallaci da kansa sai ya ce,
النبي صلى الله صلى الله على محمد.
Tsira da amincin Allah ya tabbata a bisa Annabi Muhammadu.
ثم ذكر مثل حديث فاطمة
Sannan ya ambaci misalin hadisin nan na Fadima qabla haza, gabanin wannan.
هذا. رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya sai ya gode wa Allah, ya kuma yi bismillah, ya kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ambaci misalinsa.
سمى وصلى وذكر مثله. في رواية بسم الله السلام على رسول الله.
Ya zo a wata ruwaya, da sunan Allah, Aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عن غيرها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد
An rawaito daga waninta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya shiga masallaci, kala, sai ya ce,
اللهم افتح لي أبواب رحمتك
Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka.
ويسر لي أبواب رزقك.
Eh, wato ka Allah ka yalwata min abuwa rizqika, ƙofofin nan na arzikinka.
وعن أبي هريرة إذا دخل أحدكم المسجد
An kabar sayyidina Abi Hurairata, idan ɗayan ku ya shiga masallaci,
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم
to ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya ce, Allah ka buɗe min.
يقول اللهم افتح لي. وقال مالك في المبسوط
Imam na Maliku ya faɗa a cikin Mabsuda,
وليس يلزم من دخل المسجد وخرج منه من أهل المدينة الوقوف بالقبر.
Yace wato tsayawa a kabari na manzon Allah bai lazumci wanda yake dan Madina ba. Yawwa, ba wanda dan Madina duk lokacin da zai fita daga Madina sai ya zo, ko lokacin da ya shigo Madina sai ya zo, inda dan gari ne to ba sai ya zo ba.
وإنما ذلك للغرباء.
Wannan namu ne mu baki. Yawwa.
وقال لي أيضا لا بأس لمن
Ya faɗa a cikin sa har ila yau, ba laifi ga wanda ya dawo daga tafiya ko kuwa ya fita zuwa tafiya,
أن يجب على قبر النبي
ya je ya tsaya gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi salati gare shi, ya yi addu'a gare shi, ya yi addu'a ga sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru.
ويصلي ولأبي بكر قيل له
Sai aka ce da shi Imam Malikun,
إن ناسا من أهل المدينة
akwai wasu mutane daga mutanen Madina ba sa dawowa daga tafiya, ba sa nufin za su yi tafiya, sai ga sun aiwatar da haka a rana sau ɗaya ko ma su fiye da haka.
لا يقدمون ولا يريدون يفعلون ذلك ربما وقفوا في الجمعة
Wani lokacin ma za ga sun tsaya wato a cikin sati guda ko a rana a cikin kwanuka almarata wal marrataini, idan ran juma'a ce sai ga ba sau ɗaya ma ake zuwa ba, wata ran ma sai ga an zo sau ɗaya, an zo sau biyu, aw a ƙasar ko ma fiye da haka.
أو في عند القبر
Wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su gaisuwa, su yi addu'a sa'a guda, su yi haƙuri mana su da suke da manzon Allah ko eh
يسلمون ويدعون يبلغني هذا عن أحد من أهل الفقه.
Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da aka je aka yi wani yaƙi aka zo da ganima, manzo Allah sai rarraba sai ba wa mutanen Makka da yawa, so mutanen Madina sai aka ba su kaɗan. Eh, to sai suka ce, ya Rasulullahi, ba su riga mu zuwa ba, amma ya aka ka fifita su akan mu? Sai suka ce, Annabi ce kwantar da hankalinku, yanzu ku ba kuwa ba su koma menene ba, tunda da ni za ku tafi. Ai alhayatu hayatukum wal mahaya al mahaya mahayakum wal matu mamatukum. Yace ai ba ya faranta muku rai ba, su su tafi da dukiya, ku ku tafi da ni, ai da ni za ku tafi sallallahu alaihi wasallam. To haka sha'anin manzo Allah yake. Saboda haka tunda su annabi yana can, To ba sai sun lazimta ba, sai su ƙyale mu baki mai ta zuwa wajen manzon shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fa kare yake cewa lam yablughni haza an adam min ahli fiqh bi a cikin garin mu ba mu samu wasu malamai na fiqh da suka ce mutum ya ta zuwa kullum ba ina ko dan Madina.
وتركه واسع.
Amma barinsa wannan abu ne wanda yake halattacce.
لا يسلم
Imam Alƙali ya ce ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta.
ولم يبلغ
Labari bai isan mun a bisa farkon wannan al'umma da tsakiyarta cewa sun kasance suna aiwatar da haka ba.
أنهم كانوا ويكره
An karanta yin hakan sai ga wanda ya zo daga tafiya ko ya nufin zai yi tafiya.
أو أراد. قال ابن
Abdurrahman dan Qasim ya faɗa, na ga mutanen Madina idan sun fito daga cikin Madinan ko sun shige ta, sai su zo gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su sallama.
ورأيت أهل أو دخلوها أتوا قال وذلك
Sai ce wannan istihadin su ne.
قال الباجي.
Abu Aziz Baji ya faɗa.
وفرق بين
To kaga akwai bambanci tsakanin mutanen Madina da kuma baki, domin dai su baki suna nufin haka ne, amma ahalin Madinatu kuwa to wannan sun tsaya ne biya da ita, sam sam ba su nufe ta ba saboda dalilin kabarin da kuma wato gaisuwa.
لأن الغرباء ذلك وآل يقيمون لم يقصدوها من أجل القبر والتسليم. وقال صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Allah ka sanya kabari na ya zamanto wasanan gunki yubar da za a bauta masa.
اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Nufin azaba Allah ya tsananta a bisa mutanen da suka riƙi masalla kabarin kan annabawansu suka mai da su wato guraren sa sujjada.
وقال: لا تجعلوا قبري عيدا.
Annabi ya ce ka ku sanya kabari na ya zamanto idi, ma na idi a nan ka kuma da shi sai shekara shekara, duk lokacin ta samu dama aka samu dama a je a ziyarci annabi Muhammad.
ومن كتاب أحمد بن سعيد الهندي في من وقف بالقبر
Ya bo a cikin littafin nan na Ahmadu dan Sa'idu al-Hindiyu a cikin wanda ya tsaya a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kada ya dan fara da shi, kada kuma ya shafe shi, kada kuma ya tsaya nan gare shi da wilan da tsayi.
لا يلصق به ولا يمسه ولا يقف عنده طويلا. وفي العتبية: يبدأ بالركوع قبل السلام
Ya zo a cikin Mudawwana Utubiyya, ya fara da yin nafilan nan tun gabanin ya je gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وأحب مواضع التنفل فيه صلى النبي حيث العمود المعلق.
Amma inda aka fi so a yi nafila a cikinsa shine inda Annabi yake yin sallah yayin al'amudin nan abin shafewa da turare.
وأما في الفريضة فالتقدم إلى الصفوف
Amma idan sallar farilla ne, to mutum ya gabatu zuwa sahun farko
والتنفل فيه للغرباء أحب إلي من التنفل في البيوت.
da kuma yin nafila cikinsa ga baki shi ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da a ce a yi nafilfili a cikin gidan daji. Alhamdulillah.